Hidimar karatu. Allah, Allahumma saddid lisanak. Assalamu alaikum.
السلام، جزاك الله خيرا. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi da wanda suke gabana a wannan bigire da wanda suke kallon mu a duk duniya a faɗinta gaba ɗaya, da maza da mata da manya da ƙanana, ina mana sallama irin ta addinin musulunci da kuma gabatarwa irin ta addinin musulunci. Barkamu da kasancewa a wannan babban masallaci da markazi na da'awa, ad-da'watul islamiyya, a Nurul Yaqin Islamic Foundation, a wannan unguwa ta Kafe Life Camp a garin ko babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, tare da 'yan uwa masoya Allah, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da dama da ni ga babban limami kuma jagoran wannan mu'assasa islamiyya da ya gabatar da ni, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan maudu'i lokacin da aka bani shi don in zo in ce wani abu a kai, na yi ta tunani saboda faɗinsa da yawansa, ya zan iya taƙaice shi in isar da saƙon a ɗan gajeren lokaci da aka bani. Na sha wahala ƙwarai wajen ya zan yi in matse abin saboda yawansa da faɗinsa, kuma ba wani abu ya jawo ba saboda muhimmancin topic ɗin, muhimmancin maudu'in da kuma larurantuwarsa a duniya ma yau gaba ɗaya. To amma dai zan ba da iya ɗan abin da zan bayar wanda Allah ya bani iko kenan. Saura kuma insha Allah ta'ala sai a tara gaba, malam za su yi ta ƙarisawa kuma a yi ta fafatawa. Idan an ce malamai, jam'i ne na malami a Hausa. Kalmar malami ɗin Bahaushe ne ya hausantar da ita, amma tana nufin mai ilimi ne, daga ilimi ne. Malami ma'ana mai ilimi. Galiban mu a ɗabi'ar mu a Hausa, idan aka ce malami, to yawanci ana nufin a matakin farko ana nufin malamin addinin musulunci shine a matakin farko. Daga baya an shigar da malamin makaranta, shi ma ya shiga layin malamai, amma ana nufin shi yawanci malamin makarantar boko. To yawanci zaka ji an ce malamin firamare ko malamin jami'a ko malamin kwaleji ko malamin kaza. Ana nufin mai ilimi mai koyar da 'yan firamare, mai ilimi mai koyar da 'yan sakandare, ko mai ilimi mai koyar da 'yan jami'a. To in aka ce malamin addini, to ana nufin mai ilimin addinin musulunci.
Wani addinin musulunci? Addinin da Allah ya yarda a bauta masa da shi kaɗai, addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kawo shi ga wannan al'umma, addinin da ya fi kowane addini alkhairi da albarka. Babban malami a duniya cikin malaman addinin musulunci, babban malami shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Duk wani malami to ya biyo bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shine malaminsa, shine shugabansa, kuma shi da ilimin annabi ne duk wani malami na addinin musulunci ya zama malami. Duk wani malamin addinin musulunci to daga cikin ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwankwada har shi ma ya samu rigar malintar. Me yasa? Saboda ba a zamantowa mutum bai zai zama mai ilimi ba sai in ya san annabi, ya san maganganun annabi sallallahu alaihi wasallama, in dai ilimin addinin musulunci ne, ba ilimin boko ko ilimin sana'a ba. Daga cikin wannan definition din nawa ko ta'arifi nawa yana nuna kenan in dai an ce mutum malamin addinin musulunci ne, to kenan yana da wata alaƙa ta musamman da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me yasa? Saboda me? Saƙon da annabi ya zo da shi ne shi wannan malami ya ɗauka, ya karanta, ya haddace, ya riƙe, ya gane, ya hana idonsa bacci, ya yi ƙoƙari wajen ya gane wannan saƙo, ya rinka isar da shi ga wannan al'umma, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma a zamaninsa ya yi ta isar da irin wannan saƙo ga wannan al'umma. Wannan kaɗai ya ishi malami na addinin musulunci ya samu wata manzila ko wani matsayi maɗaukaki a cikin al'ummarsa da yake karantar da su. Saboda me? Ko ba komai ai ya ɗamfara kansa, ya jingina kansa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu a nan ba ina magana akan ainihin wato meye aƙidarsa, me yake kira gare shi ba, kawai ina magana akan at-tasammi bil ilm in kawai kira da cewa yana da ilimi din, ko ma ƙarya yi a cikin ilimin, yayi ƙaryar yana son annabi ko yayi ƙaryar yana bin annabi, to ya dai danganta kansa ne ga annabi dai, ko da yayi ƙarya a aikace yana bin annabi. Tunda ko bai danganta kansa ga Fafaroma ba, bai danganta kansa ga Fir'auna ko wani ba. To kenan shi malami yana da alaƙa ne da ilimi. Duk inda aka ce ma malam to akwai ilimi. To wannan ta sa dole sai na yi wata shimfiɗa a kan ilimi da mutane su san menene matsayin ilimi a cikin Alƙur'ani. Menene matsayin ilimi a cikin Alƙur'ani? Abu ɗaya kawai nake so na gaya mana akan wannan shine, duk wanda yake karatu yake bincike zai ga cewa shi ilimi yana daga cikin abin da Allah ya fi bashi muhimmanci da ambatonsa a cikin Alƙur'ani da yawa. Ilimi, akan ilimi kawai sai da Allah ya magana akan sa aya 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 har aya 800, aya 800 a cikin Alƙur'ani, 800 aya kullaha fil ilm, duk gaba ɗaya akan ilimi ne. Allah ya ta caccanja uslubi da yanayi da zai ambaci ilimin, amma sai da aka samu wuri 800 duka Allah yana magana kan wato ilimi. To in ka daɗa faɗaɗa bincike ma, in ka shigar da inda Allah yake magana akan kuma da'awa da kira zuwa ga ilimi ɗin, kamar kalmar Arafa da kalmar bana, duk inda ka ji Arafa da bana daga bayani ne da kuma ra'a, Duk wannan gaba ɗaya in ka dunkule su ka bibice su, inda a cikin Alƙur'ani ne, duk su ma dai suna magana ne akan me? Al'ilmu bi anwa'ihi, ilimi da nau'ukan ilimi. To shi kuma ilimi a Alƙur'ani ba Allah ya magana akan ilimin addinin musulunci ne kaɗai ba, hatta ilimi na zamani Allah ya yi ta yabo akan shi ilimin da nemansa, saboda da ilimi ne rayuwar ɗan adam take inganta, da ilimi ne ɗan adam yake fita daga layin dabba ya dawo cikakken mutum. To shi yasa Allah ya himmatu, Ƙur'ani ya himmatu wajen bayani akan shi wannan ilimi da nau'o'insa da kuma rassansa. Wani gurin Allah ya girmama shi ilimin da masu ilimin, wani lokacin Allah ya kwaɗaitar ya ce a je a nemo ilimin, wani lokacin Allah ya faɗi daraja da matsayi na masu ilimin, wani lokacin Allah ya yabi kansa akan iliminsa shi kansa da yake da shi. Duk a cikin Alƙur'ani Allah ya yi bayani tabaraka wa ta'ala. Kaɗan daga cikin ayoyi da za mu bi su fisha kafin mu dawo kansu, Allah ya yi ta magana da yawa da yawa da yawa, amma a babin misali a cikin suratul Baqara aya ta 107 Allah ce alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Alam ta'lam, sai amfani da kalmar ilimi. Yaya zaka gane Allah shi yake da mallaka da mulkin sammai da ƙasai? Sai ka yi ilimi. Alam ta'lam, baka yi ilimi ba, baka sani ba cewa Allah yana da mulkin sammai da ƙasai. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Cikin suratul Nisa'i aya ta 113 Allah yana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Cikin yabansa da Allah yayi sai ya yabe shi da falala da ya bashi ta ilimi. Ba wani abu na sama da wannan. Ma'ana ya Allah ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallama saboda ya bashi ilimi. Mun saukan maka da littafi, mun saukan maka da sunna, alqur'ani da sunna, ma'ana alqur'ani da hadisi. Ina so ku gane wannan. Da aka ce wa anzala alaykal kitaba wal hikmata, mun saukan maka da alqur'ani wal hikma. Malaman tafsiri suka ce al hikma ana nufin as-sunna. Sunna shine hadisan annabi. To kenan kaga kamar yadda Allah ya wahayin alqur'ani, to hadisi ma wahayinsa akai. Ingantaccen hadisi na annabi da ya faɗa da bakinsa wahayinsa ne. Dan Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha allamahu shadidul quwa. Annabi baya nuduki, baya furuci, baya faɗan wani abu a bakinsa da son zuciya. In dai ya tabbata annabi ya faɗa, to ba son zuciya ba ne, wahayi ne aka yi masa. To kenan kamar yadda aka yi wahayin alƙur'ani, to sunna ma ita ma wahayinta aka yi. To kaga maganar a kawo mutane shakka akan hadisan annabi ko a ce ai bai faɗa ba, ai ba dole ba ne ai aiki da hadisin annabi, wannan rugurguje addini ne. Kamar kana cewa kar ai aiki da Qur'ani, to ai dan juma ne da dan jummai, ai tare suke. Ai alqur'ani duk inda yake yana tare da hadisi. To sukar hadisin annabi zindiƙanci ne, wannan ƙoƙarin rugurguje addini ne, wani ɓangare mai girman gaske na addinin musulunci. Me yasa? Saboda ai malamai sun gama aiki, sun yi bayani. Duk hadisin da yake authentic hadisi ne, amintaccen hadisi mai ƙarfi, an gama bayaninsa. Malamai sun hana kansu bacci, sun yi ta bincike, sun gano waɗannan sun inganta, waɗannan ba su inganta ba. To muna magana akan hadisan da ya tabbata a riwaya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Babu maganar a gaya musulmi ko a sa mutane shakka akan cewa ko su yi aiki da shi ko kar su yi aiki da shi, ko kuma ma ai ba lalle ba ne ko annabi ya faɗa. Ba haka ba ne. Ba yanda za a yi a ce hadisi ya inganta a ce wai ai annabi bai faɗa ba. To in annabi bai faɗa ba kenan kada a aiki da shi. Da haka yan uwa musulmi ku gane, da Qur'ani da hadisi tare suke. Wannan buɗe ƙofa ne wa tatsinanci.
Menene tatsinanci? Yan aƙidar tatsine, mai tatsine, wanda suka zubar da jini a ƙasar nan. Kowa ya san yaƙin Mai Tatsine, kashe mutanen da Mai Tatsine ya yi, yaƙe-yaƙe da aka yi ta yi a kan Mai Tatsine, zubar da jini da aka yi ta yi, ƙone-ƙonen unguwanni da rayuka da aka yi ta yi, gawawwaki da aka yi ta yi, dalar gawawwaki saboda dalilin Mai Tatsine. Menene aƙidan Mai Tatsine? Yaƙar hadisan Annabi. Menene abin da Mai Tatsine ya zo da shi? Faɗa da maganganun Annabi. Shi bai yadda da hadisi ba. To buɗe wata ƙofa na sukar hadisin Annabi ko yaya, to wannan gayyato ta tsinanci ne, wanda yau an samu wasu suka canja riga, suka saka riguna masu kyau ba irin na Mai Tatsinan ba, suka kwalliyantar da kansu, suka ƙayatar da kansu, suka samu kuɗi, aka ɗauki nauyinsu, ake musu duk abin da za a musu, suka canja wa rigar Mai Tatsine suna. Yau suna kira ƙarara akan zagin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da da'awar cewa su Qur'ani kaɗai suke bi. Ina yin wannan bayani ne saboda 'ya'yanmu ƙanana, yaran nan masu tasowa. Dole sai mun nuna wa 'ya'yanmu aƙida ta musulunci ta ƙwarai. Kuma ba komi ake saurara ba. Ba wai duk mutumin da ya yi kwalliya, ya yi ado, ya saka riga mai kyau, ya tara manyan littattafai a bayansa, ba kowa ne wai malami da ake sauraron sa ba. Akwai waɗanda suke ɗauke da guba, akwai waɗanda suke ɗauke da bala'i da masifa da sharri a cikin wannan al'umma, wanda hukuma ya kamata ta tsaya ta yi tunani sosai, ta sa ido akan irin wannan mutane, saboda idan a wannan shekaru da suka gabata Mai Tatsine ya jawo yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace, lokacin ma ba a yi ilimi iri yanzu ba. To yaya idan wannan abin ya zo ya bayyana ƙarara? Ai zai jawo a zubar da jini ko na makamancin wannan. Wani ya tara tarin hadisan Annabi, su Bukhari, su Muslim, saboda izgilanci har cewa yake a ɗebe masa wannan tarkacen bola, yayin banza, a kwashe masa su. Hadisan Annabi a Najeriya, musulmi ya buɗe wannan ya faɗa, kuma a sa a kalle shi a waya ko a talabishin. Hadisin Annabi bola, manya mai asahhu kitabin ba'da kitabillah Sahih Bukhari. Mafi inganci littafi bayan Alqur'ani shine Sahih Bukhari da Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i. Waɗannan littattafai su ne hadisan manzon Allah yake ciki. A nan ne za ka buɗe ka karanta Annabi ya ce. Ma mutum ya buɗe baki ya ce wannan abu wai bola, tarkace ne, kuma a samu wasu na goyon bayan wannan tunani. Ku samari matasa da ku nake magana, ku ne kuke da sauran shekaru, wataƙila za ku yi shekara 50 nan gaba, 70 nan gaba, 80 nan gaba, 90 nan gaba, wataƙila 100. Duk mutumin da ta kuskure masa ya rayu akan wani layi na kuskure, ya yi asara. Ka ɗoru akan wata aƙida ta banza, ka yi asara. Da haka wannan ƙarin haske ne nake akan ku gane cewa duk inda Ƙur'ani yake yana tare da hadisi, in dai a da'awa ce ta sunna. Ko manzo Allah ba mu da yadda za mu yi mu jefar da shi. Kowa ya sani, ko a Hausa, ko mutumiyar ƙauye mace ta san Kala Ƙato. Menene ɗan Kala Ƙato? An ce Kala Ƙato, wai ƙala Rasulullahi shine Kala Ƙato. In dai zaka ce Annabi ya ce, to Kala Ƙato, wai wani ƙato ya ce. Akwai zagi da ya wuce wannan? An kashe wata ko an kashe wani ya zagi Annabi. To ga wasu a cikin musulmi ma suna zagin Annabi. Wa anzala alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya sanar da kai abin da baka kasance kana sani ba. Ya sanar da shi Alqur'ani, ya sanar da shi sunna. Manzo Allah ya sha bayani akan cewa wannan abin da ya zo da shi fa wahayi ne Allah ya masa. Yayi ta faɗa, ya ce wannan abin da na zo muku da shi wahayun auhahu Allahu ilayya, wahayi ne Allah Ubangiji tabaraka ta'ala ya turo mini. Allah tabaraka ta'ala ya ɗora mu akan daidai kuma ya raba mu da kurakurai da mummunan fahimta. Allah ce wa innal ladina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Waɗanda aka ba wa littafi lalle sun sani, la ya'lamuna, sun yi ilimi, sun sani cewa wannan littafin daga gaskiya ne daga ubangijinsu. Walladina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqqi, cikin An'am. Waɗanda aka ba su littafi suna sani cewa, suna ilimi, wannan littafi saukakke ne daga Ubangijinka tabaraka ta'ala.
Fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Fa ya'lamuna, shi ma ya amfani da kalmar ilimi. Hadha balagun linnas waliyunziru bihi waliya'lamu ya'lamu annama huwa ilahun wahid, a cikin suratu Ibrahim. Ayoyi suna nan masu tarin yawa, kawai ba mu da lokacin da za mu faɗe su gaba ɗaya da sharhi da bayaninsu. To haka idan ka shiga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, gabaki ɗaya hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallama ilimi ne duka, karatu ne, sanin su ilimi ne. Yanzu mafi girman ibada ita ce sallah. Manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Kamar ya kuka ga ina yin sallah, sahabban su yi sallah kamar yadda suka ga yana yin sallah. Da ni da kai, ai mu ba mu ga annabi ba, amma ta yaya za mu gane ya yake sallah? Sai mun yi ilimi. Kenan sallah da musulmi suke yi, waye ya koya musu sallah? Malamai. Duk inda kaga an yi sallah, sai da malamin wannan zamani yayi sharhi, yayi bayani akan sallah. Aka gada kabiran an kabirin, ya koya mutane annabi yake ruku'i, ya yake sujada, ya yake karatu. Babu abin da ba a yi bayani ba na ilimi akan sallah annabi. Hatta motsin gemunsa idan yana sallah yana karatun sirri a zahar ko la'asar, sai da aka yi bayani me yake nufi. Yaya kuke gane annabi yana sallah yana karatu a karatun sirri? Suka ce bittirabi lihiyatihi, da motsin gemun annabi, da muna ga gemunsa yana motsawa sama da ƙasa, da nan muke gane cewa yana karatu. Ka duba hatta irin waɗannan abubuwa sai da aka yi bayani. Annabi ya yabi masu ilimi da neman ilimi don ya yabi harka ta malanta. Ba ka zama malami sai ka zama ɗalibi. Ba a taɓa yin malami ba ba ɗalibta. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da Allah ya tura shi wajen mala'ika Jibrilu ya karanta masa, sannan ya je isar da shi ga mutane. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Talqini ake masa, ana gaya masa ne ya faɗa. Jibrilu ya karɓo a wajen Allah, shi kuma annabi ya karɓa a wajen Jibrilu, duka daga wajen Allah ne. Amma sai da Allah ya haɗa manzon Allah da malami shine Jibril. Hatta sallah ɗin nan da bayanin lokutan sallah, sai da Allah ya turo mala'ika Jibrilu daga saman bakwai, ya ce ka zo ka yi salloli biyar wa Muhammadu, ka nuna masa lokacin asuba, ka nuna masa lokacin azahar da la'asar da magariba da isha'i. Wallahi Jibrilu ne ya sauko yake limancin, annabi yake bin sa, sahabbai ba su ganin Jibrilu, amma shi annabi yana kallo. In yayi ruku'i yayi ruku'i, yayi masa sallah. Har ma malaman fiqh suka yi ta bayani, to wannan wani irin fassara za a yi annabi ya bi Jibrilu sallah? To shi Jibrilu sallah ba wajibi ba ne a gare shi, amma annabi sallah wajibi ce a gare shi. Sai aka ce abin da yake nuna mana halaccin mai farilla ya bi mai nafila kenan. Tunda shi manzon Allah kaga sallar farilla ce a gare shi, shi kuma Jibrilu kaga nafila ce. Tunda ba me nafila ba dole ba ne. Me yasa aka ce sallar nafila bayan magariba, bayan isha'i, bayan kaza nafila? Saboda ƙarin falala ne, ba dole ba ne. To shi ma Jibrilu ba dole ba ne, dan Allah bai wajabta masa yi sallar farilla ba. Mu ne mutane aka wajabta mana. Suka ce kaji hukuncin. Washe gari da zai dawo sai dan sarara, bai zo a lokacin da ya zo jiya ba, sai ya ƙara tayam, ya ɗan ƙara, sai ya zo kamar ya makara, amma ba makara yi ba. Annabi ya yi ta jira don ya ce masa zai dawo. Ya zo ya masa sallolin nan, in azahar ya zo ya sake saukowa, in la'asar ta zo ya sake saukowa, in magariba ta zo ya sake saukowa, in isha'i ta zo ya sake saukowa. Da ya gama masa na kwana biyu, sai ya ce masa to lokacin sallar da Allah ya ce kai sallah, ma baina hadaini, wato alwaqtain kenan, ko ma baina as-salataini waqtu sala, tsakanin lokutan sallolin nan guda biyu, lokacin jiya da lokacin yau, to shine lokacin sallarka. In kai sallarka a tsakanin wannan na jiya da wanda ne dan wannan gap din, duk inda kai sallarka ta farilla ta yi. Kaga an koya masa, shi kuma ya zo ya koya wa mutane. To wannan yana nuna cewa ɗan adam bai zai iya rayuwa ba sai an koya masa. Ina magana ne yanzu akan addini, kai ko da harkar ilimin zamanin da ƙere-ƙere na zamani, ai dole sai kana da malami, dole sai an koya maka. Kuma ba wani mai fasaha da zai ƙirƙiro wani abu ba tare da ya yi amfani da fasahar wani ba. Yanzu in ka ƙirƙiro yaya ake yin wuta da ruwa, tunaninka ya baka, to wajen samar da wutan nan Da ruwan nan sai ka ɗauko fasahar wani ka yi aiki da shi. Ka ɗauko wayar lantarki, ai kai kai ne. Ka ɗauko roba kaza, kai kai ta. Ka ɗauko, dole ɗan adam sai ya buƙaci taimakon wani. To mu musulmi, waye ya ɗora mu akan daidai akan addinin mu? Shine malamanmu. Su ne suka karantar da mu Allah ya ce, annabi ya ce. To annabi ya yabi ilimi da neman ilimi. Ya faɗa a hadisin da Imamu Muslim ya rawaito shi: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. A wata riwayar, lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya bi wata hanya yana neman ilimi, duk wanda ya bi hanya yana neman ilimi, Allah sai ya sauƙaƙa masa samun hanya da zai je gidan aljanna. Manzo Allah ya ce a wata riwaya sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya fita da sunan neman zuwa neman ilimi, neman karatu, to a lokacin da yake tafiyan nan mala'iku suna yi masa inuwa, suna lulluɓe shi, ba wai maganin zafin rana ba. Wa innal mala'ikata latada'u ajnihataha li talibil ilm, wato ridan bima yasna'u. Mala'ikun Allah suna shimfiɗa fuka-fukansu ga mai neman ilimi kafin ya zama malami kenan. Wanda malami ma duk inda malami yake shi ma yana mutuwa ne yana ɗalibi. Dan ba malamin da in dai na addini ne da za a ce ya mutu baya neman ilimi, babu shi. Dole ne mutuwa ake ana neman karatu. Shi ma bai zama malamin ba, ai sai ya je ya karanto ya gaya wa mutane ga abin da aka ba. To mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukinsu ga ainihin wato ɗalibin ilimi mai neman ilimi wanda ya bi hanya ta malinta, saboda su nuna sun yadda da abin da yake aikatawa. Manzo Allah ya daɗa cewa idan ɗan adam ya mutu, in dai ɗan adam ya mutu, kai ɗin nan in ka mutu komai naka ya tsaya sai abubuwa guda uku. Sadaqatun jariya, sadaka mai gudana. In an ce sadaka mai gudana, wani abin da ka assasa shi na alkhairi wanda hatta bayan mutuwarka ana ci gaba da moriyarsa. Yanzu misali, kaddara ka ce watakila wani da ya yi masallaci, ko wani da ya yi makaranta, ko wani da ya yi rijiya, ko ya dasa hatta bishiya, ya yi amma ya mutu ya tafi. To har yana kabari yana kwance, za a ci gaba da rubuta masa lada kamar yadda ake rubuta masa yana raye. Shine sadaka jariya. Gina wa Allah masallaci. Yanzu ga masallaci ana ginawa, wannan babban masallaci na Nurul Huda, kai ka ce daga Saudiya aka kawo shi, ko daga Toki, ko daga kaza, ko daga kaza. Duk wanda ya sa kwabansa wajen gina wannan masallaci ya yi sadaka jariya. Me sadaka jariya? Sadaka mai gudana, daga jaraya jiri, mai gudana, mai gudana. Ko bayan ka kwanta, buhun simintin ka ɗaya za ka ci gaba da samun lada. Kafet ɗinka da ka kawo, ainihin bulo ɗaya, bulo ɗaya ɗaya kawai in ka kawo aka yi wannan, har kiyama ta tashi, matukar ana ibada a wannan guri, wallahi ko an rushe shi malam, kana samun lada. Mutane ya kamata a yi musu bayani akan muhimmancin sadaka jariya da wakafi a addini. Yanzu wanda ya sai kafet ɗin nan ya ma manta wataƙila ya siya, ya tafi, wataƙila ya koma wani, ko ya mutu ko yana raye, ko ma ya ma manta, ya manta ya cire wannan a cikin akawun ɗinsa. Duk lokacin da wani musulmi ya zo ya sallah nan, yana da lada. Yanzu ko mutum ɗaya ne yake sallah, ake kai maka ladan sallar mutum ɗaya ɗin nan, don Allah bai ishe ka samu rahamar Allah ba? To ballantana a yi asuba a tafi, a yi azahar a tafi, a yi la'asar a tafi, a yi magariba, a yi isha'i kullum. Kowa ya zo ya zauna cikin nutsuwa. Duk tsadar rigar da yake ɗauke da ita, hankalinsa a kwance zai zauna ya sallah nan. Ka sa masa farin ciki, ka sa wa al'umma farin ciki, za ka samu lada. Amma wannan yaya aka yi ka gane yana da muhimmanci? Sai da aka koya mana. Idan kun fahimce ni kenan, malamai ɗin nan dai su ne suke nuna mana hanyar ma da za mu samu aljanna. Ku fahimci magana ta sosai, saboda akwai abin da nake son faɗa daga ƙarshe. Maƙiyanmu sun gane wannan, da haka bari su fara rugurguje mana addinin musuluncinmu ta hanyar mai rugurguje mana malaman addinin. A cire mana aminci a zukatanmu akan malaman addininmu, a sanya mana ƙiyayya da gaba akan malaman addininmu. Dama malamin addinin wannan zamani ai ba masumi ba ne. In an ce masumi, wanda baya laifi kenan. Ai ba wani abu mamaki ba ne dan an ce na yi laifi, in ya tabbata na yi din, tunda ai ba annabi ba ne. Annabi ne in an ce ya laifi za ka yi ta mamaki, wataƙila in kai maki ne kai ta yaɗawa.
To daman shi wannan da ka faɗa ɗin, ai daman khata ne. Annabi ya ce kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk wani ɗan adam mai kuskure ne, mafi alheri daga cikin masu kurakurai su ne wanda in sun yi su tuba. To wataƙila mutum ya yi kuskure, to kuma ka zo kana zagin sa ya bayan ya tuba, an barka da bala'i. Ko annabawa sun zama ba sa kuskure ne saboda ake musu ma'asumai. Me ma'asum? Ai asamahumullah, Allah ne i kare su. Amma da ba dan Allah ya kare su ba, da su ma za su yi, saboda ɗabi'a ce ta bashariya, ɗabi'a ce ta ɗan adam. So ba wani abun mamaki wai dan wani mai da'awa ko dan wani mai karantarwa ya aikata wani laifi daga cikin laifuffuka ko ya yi wani kuskure, ba wani abun mamaki ba ne. Fata a ce da shi ya aikata laifi sai ya tuba. Aibu ya ci gaba da aikata wannan laifin, wannan in ya tabbata ya aikata laifin kenan. Ku zama wayayyu, lokaci ne na ilimi, lokaci ne na wayewa. Kar ka zama kana rayuwa a birni amma kana ba gidaje ba ƙauye. Kar ka zama ƙwaƙwalwarka tana da wayewa ta ilimin zamani amma toshashe ne kai akan harkar addini. Kar ka zo kana zargin mutum akan abin da bai kamata ka zarge shi ba. Yanzu dan ina tafiya ido na biyu na yi tuntuɓe, akwai wani aibu a ciki? Wanda zai zo ce kai mahaukaci ne kana tafiya kana tuntuɓe? A'a, daman zai iya yiwa ne tuntuɓe, zai iya yiwa ne tuntuɓe. Dan ina magana na yi tuntuɓe, akwai wani aibu dan na yi tuntuɓe? Ai ni ɗan adam, ɗabi'atul bashar ɗin kenan. Ɗabi'ar ɗan adam ya yi daidai a gyara. Inda ba dan ɗan adam yana kuskure ba, ai da babu essence of wato aiko manzanni da annabawa ba. Ba relevance kenan. Me yasa aka aiko manzanni? Me yasa aka aiko annabawa? Saboda ana yin kuskure ne su gyara. Gaba ɗaya manufar aiko annabawa da manzanni su koya mutane addini shine in sun yi kuskure a gyara. Wanda suke rayuwa a lokacin annabawa ma sun yi kuskure, to ina ga wanda babu annabi ma a tattare da shi? Ba mamaki. Shi yasa annabi ya ce ku yi laifi, ku tuba, ku koma ga Allah. Allah ma baya son wanda in yi laifi ma baya tuba. Aka ce falalar ilimi baki ba zai iya faɗar wato falalar ilimi ba. Wannan hadisin ya yi mana magana akan wato mai neman ilimi Allah ya yarda da abin da yake yi. A wata riwayar mai daɗi annabi ya ce inna Allah wa mala'ikatahu wa Ahlus samawati wal ard, da Allah shi karan kansa da mala'ikun Allah ga baki ɗayansu, wa Ahlus samawat, da halittun sammai dudduka, wal ard, da halittun ƙasai dudduka, hatta namlata fi juhriha, har tururuwa da take cikin ɗakinta, wa hatta alhut, ko a wata riwayar alhitan, hatta kifi da ke cikin ruwa da halittun ruwa gaba ɗaya, la yusalluna ala muallimin nas alkhair, wallahi suna addu'a ga mai koya mutane alheri, mai koya mutane ilimi. Kai kanka ɗin yanzu Allah ya yi ka kai kanka, tunda kana cikin ahlus samawat, ahlul ard, kai halittar ƙasa, ko ka so ko ba ka so, to kana yin addu'a ga mai koyar da mutane alheri. Yanzu wanda aka ce duk mala'iku, duk halittun sama, duk halittun ƙasa, da Allah shi karan kansa, da kuma kifin da yake duniya gaba ɗaya, da duk wata cinnaka ko tururuwa gaba ki ɗaya, kullum suna addu'a ga malami mai koyar da mutane alkhairi. In ban da mahaukaci ba, akwai wanda zai zo kuma ya ɗauko yana zagin mai wannan aikin? Allah fa da kansa yana masa addu'a. Ga hadisin nan, riwaya Imam Tirmidhi ne ya rawaito shi, a koma aje a duba. Inna Allah, Allah da mala'ikun Allah, ka san adadin mala'ikun Allah? Ka san adadin halittun Allah a sama? Ka san adadin halittun Allah a ƙasa? Ka san adadin cinnaka da tururuwa? Ka san adadin kifaye? Duk fa suna cikin halittun, amma aka dada ambato su. To kullun ne malami in ne mai koyar da addinin musulunci ne, wallahi su ne masa addu'a. Babu jari mai muhimmanci a rayuwar ɗan adam irin malanta, ga wanda Allah ya masa arziki ya hau wannan layi. Kuma ba abin da ya kamata ka gina ɗanka ya rayu a kai irin ya yi ilimin addini don ya ci wannan moriyar, wataƙila ya cece ka. To yanzu wanda Allah yake masa wannan, Da sauran halittun Allah suke masa wannan. Sai wani kuma ya je kwakulo laifin wani daga cikin irin waɗannan malaman da Allah ya musu albarka, duniya ta shaida albarkar shi, kuma yana zaginsa ko yana ɓata shi. Don Allah, waye mai hankali, waye mara hankali? Amma al'ummar da take rayuwa a cikin jahilci, al'ummar da take tafiya akan rashin fahimtar addini, to wanda bai je makaranta ba watakila ya iya goyon bayan irin wannan tunani. Amma duk wanda ya zauna a makaranta yake tuna nusus, nassi, Allah ya ce, annabi ya ce, ba zai taɓa goyon bayan sukan malamin da yake koyar da addini ba, don ka sukan addini ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cewa cikin riwayoyi da suka zo daga Abdullahi dan Amr dan As, ya ce annabi yana cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an, Allah baya karɓe ilimi daga cikin mutane intiza'an, wato ya ƙwace, ba kwacewa ba zarewa Allah yake yi ba. Ta yaya Allah yake karɓan ilimi a cikin bayi? Shine yaqbiduhu bi qabdil ulama, walakin bi qabdil ulama, yaqbidu al-ilma bi qabdil ulama. Allah yana karɓan ilimi a cikin mutane ta hanyar ɗaukar ran malamai. Ranar da Abdullahi dan Abbas ko Umar ya mutu, Ibn Abbas ne, da aka je binne shi sai sahabbai suka ce yau dufina ilmu kasir, yau an binne ilimi mai yawa a ramin nan. Duk lokacin da malami ya mutu to an binne ilimi. Mutuwar malamai rage ilimi ne a cikin al'umma. Mutuwar malamai babu raziya, babu bala'i, babu masifar da tafi mutuwar malami. Wallahi da malami ɗaya, malamai suke cewa da malami ɗaya mai amfanar da al'umma ya faɗi ya mutu, gwanda mutum 1000 wanda ba sa amfanar da al'ummar su mutu, don su in sun mutu ai ba a rabu da komai ba. Amma malami ɗaya da yake amfanar da miliyoyin mutane, malayinul mumaliyana, bal balayin, billions suna amfanuwa da shi, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, in ya faɗi ya mutu ai babu asarar da ta wuce wannan. Amma fa ga al'ummar da aka karantar da ita sanin daraja da matsayin malamai masu ilimi a cikin al'umma. Kar ku yi mamaki, muna wata irin rayuwa da duk ba mu san waɗannan abubuwan ba sai kaɗan a cikinmu. An mana dabara ne. Ilimin da ya kamata mu mai da hankali mu san shi a matakin farko kafin mu ɗauko wani na biyu, sai aka mai da mana shi ba shi ne farko ba. Ilimin addini sai zama ba shi ne ilimin farko ba. Sai aka ba mu wani ilimi na daban, aka ce mu ɗauke shi, aka kashe masa kuɗi, aka gina masa makarantu, aka sa masa albashi idan ka gama, aka ce kai ne mai matsayi in ka yi wannan ilimin. Amma Turawa sai suka sa ilimin addinin Musulunci shi baya ne, ra'ayi ne, bal ma zurfafawa a cikinsa sai a iya fassara ka da cewa kai wani mutum ne da baka da muhimmanci a cikin al'umma, bai da relevance. Saboda za ka gama karatunka ba lallai kana da wani ofishi a gwamnati ba, ba san da kai ba. Amma idan mutum ya je koyo ilimin shara da yashe kwata, za a iya ba shi ofis. Amma wanda ya haddace Qur'ani, ya san hadisan manzon Allah, ya rubuta Alqur'ani, ya koyar da mutane, ya ba su ilimi, bai da ofis a Ministry of kaza, bai da ofis a federal government, bai da albashi. Amma wanda zai zo koya maka wani abu ma ana koya maka a aji ka koye shi, har ka mutu a ofishinka ba za ka yi aiki da shi ba. X plus S plus kaza to square kaza is equals to kaza, har ka gama ka dai ci takardar digiri, amma ba wanda zai tambaye ka wannan, kuma ba wani abin da zai zo ya biyo ka ɗabbaka wani abin, babu. Ka dai samu takarda, sun ci lokacinka akan wannan, kuma ka zama mai ilimin wannan abin, tabbas a girmama ka. Amma fa wannan ba shine abin da Allah zai tambaye ka a kabari ba, iyakaci ka ci tuwon duniya ne. Amma da mun muhimmantar da ilimin addini, to da ba mu mai da shi yau kamar yadda ya zama haka ake mana wulakanci ba. Wani ya zo census, ya samu wani dattijo, babban malami ne amma na addinin Musulunci, irin dattawan nan da bai san adadin Qur'ani nawa ya rubuta ba. Dan Allah malam ka duba Qur'ani izu 60, mutum malam ya ɗauki alƙalami ya rubuce shi da ka, malam yana daji Ko yana ƙauye da ƙyar yake samun lomar tuwon da zai ci da dare, ko kuskure ko na wasali guda ɗaya bai yi ba. Amma wai wannan a zamanance wurin waɗannan mutanen wai ba mai ilimi ba ne. To ko zage-zage aka rubuta cikin exercise mutum ya haddace ya rubuta, ai ya zama mai ilimi ai. Wallahi. Malam, wannan Qur'an da kake gani, ka gan shi ko? Aya 6,000 da ɗari kaza. Wallahi malam, akwai wanda zai zo ya zauna maka anan daga nan zuwa dare, zuwa asubahi ya gama sauke maka shi. Kuma wallahi ko aya ɗaya ba zai kuskure ba. Aya ɗaya. Ko tari ya tsallake wani abu ko wasali ba zai ba. Yanzu wannan ba malami ba ne? A wurin 'yan zamani ba malami ba ne. Gina mu akai akai. Wata aƙida ce mummuna aka dasa mu. Da haka baka damu ba ka kai ɗanka yi karatun addini ba, saboda kai kana ganin ɓata lokaci ne. Sai ran da ka je kabari ka kwanta za ka gane karatun addini yana da muhimmanci. Ya zo yana bincika, baba ka taɓa zuwa makaranta? Ya ce a ƙwarai makaranta kai. Me sunanta? Ya ce makaranta allo. Sai ya kansile masa. Sai ya ce ka je firamare? Ya ce me firamare? Ya masa bayani wannan makaranta da yara suke zuwa da safe. Ya ce ban yi ba. Ya ce sakandare fa? Da yake diga ne shi yaron mai tambayoyin, tunda ya ce ma bai je firamare ba, ka tambaye shi ya je sakandare? Kai kanka wawa ne, baka da ilimi kenan. Wai sai ya ce masa bai je ba. Ya ce ok, jami'a fa baba ka je? Waɗannan fa wai su ya ce bai je ba. Ya ce to kai ba kai karatu ba? Ya ce na yi karatu mana. Ya ce na haddace ƙur'ani. Ban san adadin mutum nawa na haddace ƙur'ani ba. Ya ce wannan ƙur'ani izu 60 ban san guda nawa ƙur'ani na da yake yawo a duniya ake karanta shi ba, ban san adadi nawa ba. Almajirai ku ga sunan yanzu, ya nuna mai tarin almajirai, ya ce da su da 'ya'yansu da kakanninsu da jikokinsu duka gaba ɗaya. Ya ce abin da na sani sai wannan. Ka san me ya rubuta masa? Illiterate. Bai je makaranta ba. Shi yasa ake ta ƙoƙarin a samar da gyara. 'Yan majalisunmu da sanatocinmu, irin waɗannan fama-famai da ake kawowa, options ɗin ya kamata a shigar da hatta ilimin addinin musulunci. Shi ma ilimi ne. To amma watakila a boxes ɗin da aka sa ba a kawo ilimin Ƙur'ani a ciki ba, ba a kawo ilimin hadisi a ciki ba. Da haka a wurin in an buga sai a ce ai adadin jahilai a arewa sun fi yawa sama da 'yan kudu. Sai a ce yawancinsu ba su je makaranta ba. Domin kuma za ka zai wahala ka ga yaro ya tashi arewa bai je makarantar islamiyya ba ko bai je ta boko ba. Muna fatan a gyara. Akwai abubuwan da yawa fa bayan wannan fa kisan mummuke kenan da ake mana duk ba mu gane ba. Kuma amma mamaki yaran mu su ne wato masu ɗaukan wannan abun suna bi suna yaɗawa. Shi wannan a wajen su su ba ilimi ba ne. Sai ku gyara ku ce ku a ƙasar ku shi ilimi ne. Ilimin Ƙur'ani ilimi ne. Ilimin hadisi ma ilimi ne. Menene ilimi? Duk inda ma'anar ilimi take ɗauka, ilimin Alƙur'ani ya shiga wa ƙari. Duk inda ma'anar ilimi take zuwa, ilimin hadisi ya shiga wa ziyada wa ƙari. Duka. To amma saboda me ba mu da gata, ba mu da masu mana turanci su kare mana addininmu. Sannan muna rayuwa da waɗanda suke faɗa da mu, ko da ba su ɗauki bindiga suka harbe mu ba, amma suna faɗa da mu a me? A manufa, suna faɗa da mu a rayuwa. Yasa da yawa za ga ana ta rubuta mana abin da ba haka muke ba. Wannan wata gaba ce ita kanta, wato makirce-makirce da suke cikin takardu wanda ake mana a ƙasashenmu, irin waɗannan ƙasashe wallahi ba za su lissafu ba. Amma me amfanin karatun bokon yaranmu da suka shiga ma'aikatu suka yi ilimi irin wannan? Me amfanin 'yan siyasarmu da ba za su fito su yi fighting, su yaƙar mana wannan abu? Yanzu misali, mun sha faɗa, mun gaya wa gwamnati kuma muna kan faɗa cewa duk bashi da ake bayarwa, interventions da gwamnati take bayarwa na kuɗaɗe na taimakon 'yan ƙasa, ko a noma, ko a kamfani, ko a wata makaranta, ko a sana'a, ko a kaza, ko a kaza, ko a kaza, ina ce an yi shi ne don a taimaki ɗan ƙasa ko talk less of his religion. The more aka ce he is a Nigerian, To he is entitled to benefits akan waɗannan kuɗaɗe da gwamnati ta bayar. Yes. Noma ne, kamfanoni ne, makarantu ne, masana'antu ne, large scales and small scales industries da za a yi a ƙasashe da garuruka da waye-waye da sauransu, duka muna da shi. To cikin illar da aka mana, sai aka sa idan an zo ba da wannan maƙudan kuɗin, sai aka sa akwai ruwa a ciki, akwai riba. Ina so ne ku gane amfanin ilimi hatta na zamanin, kai aiki da shi ka taimaki al'ummanka. Sai aka sa riba a ciki, aka sa ruwa a ciki. Kuɗin ruwan nan ko a wajen kafirai arna su kansu sun san matsala ne. Ka karɓi 50,000 a ce za ta iya dawowa 500,000. Lokaci zai zo ta zama 500,000 ka biya ta. Aka sa kuɗin ruwa. Sun san duk musulmin ƙwarai wanda ya taɓa zuwa makaranta ya ji bala'i da narkon azaba da aka yi akan mu'amala dangane da kuɗin ruwa, kuɗin riba, wallahi duk abin da zai samu ya haƙura, bai zai karɓa ba. Kuma yau ko gobe ku je ku bincika inda wani ma'aikaci da yake aiki a irin waɗannan ma'aikatun, zai ga cewa mu ɓangaren mu, mu dai musulmi arewa, muna daga cikin cima bayan waɗanda ba ma karɓan waɗannan kuɗaɗe. Haka suke tafiya a banza, wasu suke ɗebe. Saboda me ba za ka karɓa ba? Saboda ka fi yadda da lahirarka akan duniyarka. Yanzu wannan dokar ba za ta gyaru ba, tunda an kawo ne don mu amfana, sai a cire mana wannan ruwan. Ko gwamnati ta hanyar da za ta nemi malaman addini su yi mata bayani yaya za a yi a ƙaru da wannan kuɗaɗe. Kuma asalin ita gwamnati kam, wai dan ta ba da kuɗi ma bata ƙaru da shi ba, me a ciki? Daman kuɗin mu ne ai, dole sai ta ci wani riba a ciki. To tunda ya ci karo da addinin mu, akwai wata fi'a, akwai wata al'umma da yawanta ya fi ƙarfin a ignoring yawanta. Yawan mu ya fi ƙarfin a ignoring. Ya kamata a lura da mu, a cire mana wannan abun, mu dinka zuwa muna karɓan waɗannan kuɗaɗe, muna gina kamfanoni, muna gina gidajen sana'o'i, muna gina makarantu, muna gina kaza. To amma duk lokacin da ka kai tafiya, duk takardun da ka gama cikewa, kana zuwa za a baka biliyan kaza, aka ce ma akwai ruwa a kai, sai ka ce na haƙura. Wani wanda ba musulmi, wanda baya sallah, shi kuma sai ya zo ya karɓa, sai ya gina ɓangarensa. Da haka sai suka fi mu samun yawancin kamfanoni yanzu, ingantattun kamfanoni suna wajen, saboda su ba a ɗauke musu wuta, suna da kuɗi, sun fi mu cin ribar abin. Ni da kai me yasa ba mu karɓa ba? Saboda muna da wani abin da ya hana mu, shine Allah. To me amfanin siyasar da ba za ta yi admitting larurorinmu da bukatunmu, a tattauna a kansu a majalisa, a fitar mana da wannan abun ba? A ce duk wani musulmi idan ya zo za a bashi wannan, to an cire mai, ba kuɗin ruwa a ciki. Sun taimake mu. Idan wani wanda ba musulmi ba ya magana, ce to kai ma ka shigo mana, zo ka karɓa, ba za a sa ma ruwa ba. Ko ba komai kaga ya aiki da da'awa ai. To wallahi idan kun ji biliyoyin kuɗin da suke, wani ma'aikaci a wannan abin ya gaya mini, ya ce, "Malam, kuɗaɗen nan da ake bara wani noma da kuɗaɗen da ake bara na kamfanoni kaza," ya ce, "na yi bincike, jihar Kano kaɗai biliyan kaza da ta yi asara duk an dawo da shi." Ya ce, "Malam, ba a karɓa." Ya ce, "Mun yi bincike, mu mun gane cewa me yasa ba sa karɓa, saboda musulmi ne. Duk wanda ya zo ya tuna wannan tarin uban kuɗin ruwan da zai jawo masa, ko nawa zai samu sai haƙura." Ya ce, "Amma ga 'yan kudu suna ta benefiting, suna ƙaruwa." To laifinsu ne? Ba laifinsu ba ne. To kaga amfanin wannan shine, in dai gwamnatin ake yi da gaske kuma gwamnatin tana admitting bukatun talakawanta, to wannan yana daga cikin buƙata. Akwai misalai ne wannan da yawa da nake ce muku na kisan mummuke. Me kisan mummuke? Kisan shiru. Yanzu wani a cikin ku duk ya fi ni sanin waɗannan abubuwa. Suna nan da yawa fa, uncountable. Wanda wallahi malam muna da wadatar amma muna rayuwa cikin talauci. An mana wayo, sun yi amfani da iliminsu suka ƙaƙaba mana abin da zai jawo mana talauci daga mu har jikokinmu da tattaɓa kunnenmu. Kuma an ce da shi a matsayin doka ta gwamnati. Allah ya sa wannan saƙo ya shiga cikin zukatan masana waɗanda suke da dama akan wannan. Lallai na san akwai ɗan ƙoƙari da wata ma'aikata da aka buɗe Da take da alaƙa da wannan abu, amma wallahi sun kashe abun, abun ya ƙi tafiya. A ce kana da yadda za ka yi ka je ka karɓa rance ba tare da kuɗin ruwa ba. Sun lalata abun, ana ta kisan mummuƙi akan abun. Ka rabu da ɗan Najeriya in yana da baƙin ciki baya son abu ya faru. Mutum ɗaya sai ya riƙe fayil ɗin ya yi wata 6 ofis ɗinsa ya ce ba yana duba tukuna ba ya zo kai ba. Har gwamnatin ma ta tafi ma ba a biyo ta kan abu ba. Suna nan da yawa. Zan rinka tafiya ne ina mana bayani shi ilimi idan mutum ya yi shi ko na addini ko na zamani ya yi aiki da shi. Kuma yana daga cikin amfanin karatu da ilimin da matasa za ku je ku yi shine ku yaye baƙin ciki wa wannan al'umma, ku yaye mata damuwa, ku yaye mata ciwo, ku fitar da 'yan ƙananan yaran nan daga cikin rayuwar da za su yi ta ƙunci. Yanzu ku duba yadda muke rayuwa a ƙasar nan, mu da ni da ku. Ka tuna yanzu 'ya'yanka da ƙannenka masu tasowa da ka haifa, da Allah za su iya rayuwa a ƙasar nan in abin ne ya ci gaba, ya za su rayu? Abubuwa suna hauhawa, samun kuɗin yana matsewa, farashin abu yana hauhawa, samun kuɗin kuma yana matsewa, albarkar tana ƙarewa. Talauci fa ƙaruwa yake, rate ɗin talauci inda za ku binciki masana za su gaya muku ba raguwa fa yake ba. Poverty elevation ɗin nan is not working. So ya kamata a canja formula ɗin, is wrong. Ƙaruwa yake yi, kuma ina ya fi ƙaruwa? A arewa. Rubuta mana Allah ya a goshin mu talakawa ne? Tsarin ne. Ina da bayanai fa a bakina da yawa. Tsarin ne. Zan iya ba da misali 100 billahi azimu da yake supporting mu zama talakawa. Muna ji muna gani. Kai kai mu haƙuri. Yanzu ko yaƙe-yaƙen nan da ake ta bullo mana da su da ƙungiyoyi na faɗa, wallahi setting ne. Kar ka ɗauka yaran nan kawai da kanku suke zama su ce shirya su ake. A wayar kama za ka iya gani, amma ba ka yi saka magana ba. Daga cikin abin da yake kawo wa ƙasa talauci shine yaƙi, rashin security, rashin zaman lafiya. Duk wani kamfani da zai zo ya investing ya zuba kamfani sai ya binciki security da zaman lafiyan wannan jihar da wannan garin. Ka fahimce ni? Idan babu ina zai nemi wani wuri ne ya je investing billions of dollars ɗin shi. To sai aka jefa mana rashin security a ɓangaren mu, ba dole talauci ya rungume mu ba. Na ji wani wawa mara wayo, wawa, na ce da shi wawa saboda baya aiki da namba nawa ɗinsa ne a ƙwaƙwalwarsa, baya aiki da ita. Yara kun lalace, ba ku da kaza, ba a kaza, ba a kaza, amma ya manta waɗannan abubuwan da aka ƙaƙaba wa mutanen mu kuma. Yaushe wani zai zo ya je kafa wani kamfaninsa, za a zo a sace masa ma'aikatansa ko a bunka masa wuta? Shi kuma wannan talaka ne zai magance? Rashin aminci a hanyoyi. Mota za ta iya ɗebo kayayyaki na biliyoyin kuɗi a bunka musu wuta. Yanzu wani ma'aikaci yake gaya mini yana bin hanya, ya ce wallahi malam akwai lokacin da motoci tireloli ne sun fi kusan 50 a makare da kaya, sun ɗebi kaya daga Najeriya za su tsallaka su shiga Kamaru, Chadi, ina ne da sauransu, business. Aka tsare su a dare ɗaya, wai fa sun yi kwamba, da aka bunka musu wuta suka ƙone. Wallahi na ga hoton motocin. Ya ce malam lokacin da wani abin suke ƙonewa ina gurin, ka gani a bidiyo. Ya ce wannan mota ɗaya tana iya ɗaukan kayan biliyan kaza, duk an bunka musu wuta, an ƙone su. Waye suka ƙone ba a san su ba, sun gudu sun shiga daji, ba ma mutum uku, huɗu, mutum biyar ne. Ya ce tsakanin hanyar Maiduguri da za ka fita ka shiga su Baga su ina ne, ka fita Maiduguri ka tafi Chadi, ka tafi ina ne da sauransu. Ya ce wallahi malam akwai dajin da ya fi kilomita 400, 500, duk abin da ka shuka wallahi zai tsiro, kuma ko baka sa taki ba, wuri ne mai ni'ima mai albarka. Ya ce amma yanzu shekarun nan da aka yi shekara barkace, wallahi ko aya baka isa ka shuka a gurin ba, ba a shuka komai, haka ciyawa a banza.
Take tsirowa kawai. Kai, ko kiwon shanu in mutum ya shiga wannan gurin za a harbe shi. To yanzu waɗannan duk ɗan kasuwan da zai zo daga Chadi, daga Kamaru, daga kaza, ya shigo Kano, ya shigo Abuja, ya shigo Lagos, ya sayi kaya, ya yi kaza. Tirelolin nan wasu daga Lagos ba suka taho. Da shi waɗannan ƙasashen neighboring wannan countries nan suke benefiting da Najeriya. In ka shiga ƙasashen wajen nan na kusa da mu na Afirka, in ka ga kayayyakin Najeriya, aka ce Najeriya kamar Allah ya fi son ta ma a cikin ƙasashen nan, duk kayayyakin mu ne. To an bunka musu an ƙone, gobe za su dawo? Ta kasuwanci yayi ƙasa. To shine dalilin da kake gani 'yan kasuwa suna kukan ba ciniki, saboda wanda za su zo su sai kayan in large quantity, manyan 'yan kasuwa za su zo daga ƙasa kaza su yi kaza, babu jirgi. Kowa ne zai iya ɗora kayansa a jirgi? Kaddara ka ce kar ya zo don saboda hanya, to bai zo ba, ya ɗora kayan, yana ga ransa ya yi safety, ya yi transfer ko duk an yi an yadda. To motar ma da za ta je ta kai kayan, ita kuma an datse ta, an san lokacin fitowanta, an je an bunka mata wuta an ƙone haka kurin. Dan Allah ba dole talauci ya shigo mu ba? Ba ma iya noma, makarantu ba iya zuwa, hanyoyin ba su da kyau, tsoro ya shiga cikin zukatanmu. Rashin wutan nan da kake gani shi ma wani dalili ne na talauci ya danne mu. Ba wuta. A shekarun baya da muka sani, wallahi matar aure, wallahi malam, tana iya taimakawa mai gidanta da cefane saboda kankara da take sayarwa kurin kankara. Malam, yanzu da za ka ga yara da a shekaru, ni ina tunawa muna yara muna siyan kankara a makota. Kankara ne za a yi ta kunun zaki ko ta kaza, a sa jawa, a sa siga, layi ake ana siyan kankara. Ana kai mana kankara firamare, mu ta layi muna siyan kankara. Yanzu an daina sana'ar kankara. Da duk wata mace idan ka je ɗakinta, in an kai ta gidan aure da fridge ake kai ta. Wallahi yanzu ba a kai ta da fridge, yar gata ne ake haɗa mata da fridge ɗin sola. Ka san me yasa? Babu wuta. Injin markaɗe da, wannan bayanin tattalin arziki na cikin gida kenan, yadda aka karya mu muka karye. Mace matar aure tana, ubanta yana iya sai mata injin markaɗe ɗan ƙarami da za ta kunna bar ta kunna shi saboda akwai wuta, ta rinka markaɗen wake, markaɗen gero, markaɗen kaza. Wallahi da shi za ta aurar da yanta. Amma yanzu wallahi anguwa guda sai ka irga duk gida 100 da ƙyar ka samu injin markaɗe guda ɗaya, saboda babu wutar da za a yi ta da shi. Kuma fetur ɗin ma da za ta zuba ta da shi ma zama mata bala'i. Ba a talautar da mu ba? Abubuwa suna nan da yawa da suke mai da mu baya. Wai me yasa nake wannan bayani? Ina yi ne saboda matasan mu. Wallahi matashi ɗan Najeriya musulmi, kana da aiki kuma kana da gudunmuwar da zaka bayar. Ku yi karatu na addini, ku yi karatu na zamani don ku yaye wa 'yan uwanku bala'i da ake ciki. Ku taimaki 'yan ƙananan yaran nan masu tasowa, iyaye da kakanni masu abin nan da sauransu. Ni da malam duk mun haɗa kayan mu tafiya za mu yi insha Allah. Ko baka shirya ba? Tunda na faɗa na ga jikinsa yana rawa, ya ga bai da furfura. Ni ma nan furfura da kai gani ba fa ta tsufa ba ne, wahala ce kawai. Bari in dawo kan truck. Na ɗan numfasa ai ko yaya. Kuma wannan matasan, wallahi da ku nake, ina so ku fita da ɓacin rai, ku ji zafi, ku fara tunanin yaya za mu iya samar da 'yanci a ƙasarmu. Ai alhamdulillah an gama, ba dai ana yin demokradiyya ba, ana zaɓe, ana siyasa. Da muna da haɗin kai, da muna da wayo, da mun kori wannan bala'in a tattare da mu. Ku je ku ga shugaban ƙasar Burkina Faso, yaro ƙarami matashi, ƙaramin yaro, ku je ku ga yadda ya kaɗa duniya. Duk wata sai ya yi creating kamfanin kaza na Burkina Faso, kamfanin Omo, kamfanin kaza, kamfanin kaza, kamfanin kaza. Free education. Yau a ce ɗan talaka kuɗin makarantar da kake biyan 'ya'ya biliyan miliyan kaza da kake kashewa is free. Ina ruwanka da satan ɗan siyasa don ya saci kuɗin gwamnati? Ba ruwanka. Ɗanka ya samu ilimi. In za ka je asibiti ka kai matarka a duba ta, a treating ɗinta free, a bata magani with good treatment da tsafta da komai. Dan ɗan siyasa saci kuɗi, na ruwanka da satarsa? Yanzu wasu manyan ƙasashen ai manyan suna sata, amma kana jin talaka ma yana magana, ina ruwan talaka? Shi fa talaka abin da ya dame shi, ka bashi abinci, ka bashi tsaro, ka bashi ilimi.
In kai masa wannan, shi fa ka gama da shi, ka bar shi je kasuwar sai sana'arsa kawai. To babu, duka babu, ba dole mu ta zage-zage ba. Da ƙarshe zan kawo mana maganganun malamai akan matsayin masu ilimi. Ibn Umar, Umar ibn Khattab da kanshi, ba Ibn Umar ba, yana faɗa hadisin da Imam Muslim ya ruwaito cewa inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan littafi, da wannan alƙur'anin dai, mu a wajenmu ba ilimin da ya fi na alƙur'ani. Wallahi, wallahi yaron da ya haddace ƙur'ani ya kamata a bashi takardar profesa, wallahi. Dan wahalar da mai hadda ƙur'ani yayi, wallahi mai profesa bai sha wannan wahalar ba. Allah, nawa ne mutum zai zama profesa? Abin da ya zama profesa a kai ma, in ya zo ce ba ni gilas ina, ba ni littafin nan duban gani, you are professor on the field. Amma ba za ka yi. Amma yaron da ya haddace Qur'ani yana buƙatar wannan da ka zai baka shi. To amma tsarin ne aka dankwafar da shi. Yanzu wanda ya haddace Qur'ani, malam, bai isa ba shi, bai da digiri ko diploma, bai da matsayin diploma, bai da shi. Duba hadda Qur'ani malam, duba wahalar da yaro sai shekara kaza yana zuwa, amma baya cikin system. Shine abin da nake so ku gane, ciwon kenan, baya cikin system, baya, wato ba a counting ɗinsa as knowledge, bai da wani amfani. Mu ne muke ganin amfaninsa a wajenmu, a addininmu mun yadda, amma su a wajensu bai da amfani. Allah yana ɗaga wasu mutane. A'a, ashe mai ilimin addini Allah ya ɗaga darajarsa, to kai kuma ya zaka zo kana zaginsa? Da zarar ya samu ilimin Ƙur'anin nan, to Allah ya ɗaga darajarsa, kamar yadda wasu kuma suke kaskanta saboda ba su da shi. Malamai masu ilimi suna da matsayi a cikin al'umma. Suka ce al'ilmu asasu kulli shay, ilimi shine tushen komai. Shi yasa Allah ya faddala, lidhalika faddala Allahu al-ilma wa ahla. Allah ya fifita ilimi da ma'abota ilimi. Kuma duk annabawan Allah gabaki dai cikin baiwar da Allah ya musu shine ta ilimi. Babu abin da Allah ya umarci annabinsa da ya ta ƙarawa, ya nemi a ƙara masa irin ilimi. Wa qur rabbi zidni ilma. Ka je ka bincika duk Qur'ani, duk wani nasi, ba abin da Allah ya ce annabi ya nemi ƙari, ya nemi ƙari in ba me, in ba ilimi ba. Kai, dan wuta bai shiga wuta ba illa saboda rashin iliminsa na sanin Allah, ko kuma ya yi ilimin bai yi aiki da shi ba. Suka ce lam yadkhul ahlun nari nara illa bi sababil jahl. Ashe ilimi ta dalilinsa ake shiga aljanna, gidan daɗi. Suka ce fal ilmu huwa alladhi yahmiluka ala khashyati Allah. Ilimi shine zai ɗauke ka akan jin tsoron Allah. Wa man zada ilmahu izdada khashyatuhu. Wanda zadat khashyatuhu, duk wanda ilimin sa ya karu to tsoron Allah sa kuma yana karuwa. Wa man khashiya Allah lam ya'si. Duk wanda ko yake jin tsoron Allah, to insha Allah zai kiyaye, ba zai saba Allah ba. Malamai kamar garkuwar jiki ne a jikin dan adam, bal sun mafi haka. Me garkuwar jiki? Bari buga maka misali na hannunka zai iya tabawa. Malamai a cikin al'umma kamar wani natural immunity da Allah yake ba wa jikin ɗan adam, kariya ta musamman. Yanzu misali, idan mutum yana da garkuwar jiki mai kyau, to takan taimake shi da kare shi daga dukkan cututtuka. Ba kowace cuta ne za ta penetrating ta illata shi ba ko? To malamai a cikin al'umma kamar wata katanga ce mai kare mutane daga dukkan cututtukan da za su iya halakar da su a duniya da kuma lahira. Suka ce likitoci sun faɗa, idan garkuwar jikinka ta zamanto da'ifa, ta zamanto weak, tana da rauni, to yanzu ne cututtuka za su shiga jikinka. Suka ce haka kuma idan jahilci ya yi yawa a cikin al'umma, to yanzu za su yi ta aiki na saban Allah da fusata Allah, kuma su mutu shiga wuta, saboda ba malamai a cikinsu. Amma in kuka yi promoting ilimi na addini, Kuka gina 'ya'yanku akan ilimi, kuka taimaki masu ilimi suka yi ta yada ilimi, to kamar kuna ba wa al'umma ku kariya ne daga halaka. Saboda su ne Allah ya ba su fasaha da basira da za su karanto, ha su yi wa mutane bayani, kar ka yi kaza, ka yi kaza, sai a yi supporting abin da aka faɗa da Allah ya ce, annabi ya ce. Lallai su malamai saboda falalarsu su ne fa waɗanda ya wajaba a girmama su ko suna raye ko sun mutu. Kai, ko ba a ce ka girmama su ba, duk inda wanda ya san ilimi yake, to da wanda yake raye da wanda yake mace, ahya'an wa amwatan, masu ilimi na addini su ne ake girmama su rayuwa ko su mutu. Kai wallahi ko mutum ba ilimin addini ba ne ba ma yayi, ai yana samun girma ko da bayan ya mutu, ballantana ilimin addini. Me yasa? Duk abin da ake faɗa yau a duniya, ake karantar da mutane a duniya, ai daga ilimin matattu ne. Ai malaman duk sun mutu ai. Yanzu baka so ka samu wannan matsayi? Yanzu wanda Allah ya bashi wannan daraja, ko da bayan ya mutu yana ta samun credit, yana shiga account ɗinsa, to sai ka ɓata lokaci kai kuma sana'ar ka zage shi ko ka nemo laifinsa. To kai waye ce ka je ka nemo laifin wani? Yanzu akwai wani mutum ɗan adam da za a je a binciki laifinsa ya firi? Sai dai in ba a gane ba. Har wanda ake cewa ba a gansa wani laifi ba, ba a gane ba ne. In kana so kuma ka je ka tambayi matarsa, wallahi za ta gaya maka laifinsa. Dan wannan laifin babu shi a kwamfuta. Ko kuwa? Kowa fa sallim sallim ne, kowa ta kan shi yake. Ashe ɗan adam daman zai iya yiwa ya laifi. Ku daina ɗora malamai a wani matsayi, wato na cewa in sun yi wani abu saɓon da ɗaiɗaikunku suna yi sai a mai da shi babba, ya zama dalilin da zai rugurguje abin da suke kira a kai. Allah ya girmama su tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa. Manzan Allah ya girmama malamai a cikin hadisansa. Ko kai ka zage su, ko kai ka ɓata su, ko ka ɗauka su ba kowa ba ne, to wanda ya samu girman Allah, ya samu girmamawan Allah, ya samu girmamawa manzan Allah, to don wani ya ɓata shi wani abu? Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Yanzu ku gaya musu zai daidaita mai masu ilimi da marasa ilimi, da masu ilimin cikin ku da jahilan cikin ku? Yanzu jahili wanda bai san Allah ba shine zai nuna maka duniya, shine zai nuna maka daidai. A duniyar ma in ka dora shi a sikeli ba bai fa san duniyar ba. Akwai wanda sun dama shi akan sanin duniyar. Yaya za ka haɗa wanda yake masani da wanda yake bai da shi? A cikin suratul Zumar, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ka duba Allah ce ulama, malamai. Allah ya sifanta su da tsoron Allah. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma yaqiluha illa al-alimun. Misalai ne muke buga su wa mutane, ba mai ganewa sai malamai. Ba wanda yake gane maganar Allah sai malamai. Duk wanda yake so ya gane maganar Allah, ya gane maganar Annabi, to ya je makaranta. In ko baka je ba, to ka ba da masu ilimi da masu isar. To a takaicen takaicewa, duka waɗannan abubuwa menene ake so a kai mu gare shi? Wallahi addinin ake so a rushe. Ina so ne kira ga samarin matasa, duk inda kuka je kuka dawo, ko a siyasa, ko a sana'a, ko a aikin gwamnati, ko a shahara akan wani abu, ko neman suna ma kuke a duniya, to duk inda za ku nemi suna ko ku yi wani abu, to ku rinka tuna addinin. Duk ɗan arziki, duk abin da ya zo yi, in ya zo bi ta kan ubansa, ai ya ɗan ɗaga ƙafa, saboda uban nan shine sababin zuwansa duniya, mai mutunci. Komin laifin da ya maka, Allah ya saka mai da alkhairi, ko tunda shine ya zama sababin zuwanka duniya. Da ba shi da ba kai. Duk abin da wani ku zai yi, ko a cikin mai, ko a gwamnati, ko a ofisoshi, to ku rinka sara kuna duban bakin gatari. Kar ka wayi gari saboda buƙatar ka ta duniya da wani abu kake nema, ka zo ka rushe addininka, a yi amfani da kai ko ka sani ko baka sani ba, kana faɗa da addininka. Kuma wallahi malam, a cikinmu akwai waɗanda ake ɗaukan su ana biyan su kuɗaɗe, suna samun kuɗi, amma amfani ake da su wajen rusa addini. Za su gina ka, su ciyar da kai, su maka, su maka, su maka, su ɗaukaka ka, su shahara ka, su maka duk abin da za su maka, amma za su yi amfani da kai Ka yi amfani da kalma ɗaya da za ka rusa addininka. Alal aƙalli a cikin mabiya miliyan kaza ka ɓarar da mutum kaza. Kaga ba su sa bindiga ba, ba su yi kaza ba, su yi kaza ba. To kula da wannan. Maƙiya Allah sun lura cewa musamman mu yanzu musulmi a Najeriya, musamman a arewa, babu abin da mutane yau ya saura suke girmamawa irin malamai masu ilimi, ilimin addini kuma. Wallahi har gwamnati wallahi ta sani. Ai nan a gidan gwamnatin nake, tushen gwamnatin ne ko daga shugaban ƙasa har masinja mai shara duk sun san muhimmancin malaman addini. Ƙarya wani yake ce ba su da muhimmanci kuma ba su isa ba, ƙarya yake yi. Sai dai in babu Najeriya gaba ɗaya. To an karanta an karanto. Daga cikin abin da yake tafiya kuma wanda mutane yau suke saurara, wannan research ne. Duk in za ka duba, in dai mutanen kirki ne waɗanda reasonable mutane masu hankali da intellectuals a cikin gidajensu, abin da suka fi saurara suke kallo, ban ce suna aiki da shi ko ba su aiki da shi ba, amma abin da yake da kimar da za su iya sauraron sa, ba dan yana da kuɗi ba, ba dan yana da wani matsayi ba, ba dan yana saboda bakinsa da harshensa, su ne malaman addini. Ka je kai wannan research ɗin. To ya za su yi su rushe addinin? Sai su fara bi daga sama. In za ka rushe gini, daman ba daga benen sama kake fara bugowa ba. In ka fara buge sama, da shi ne za ka zo har ƙarƙashin foundation. To kar ka ƙara, kar ka rage. A siyasance haka abin yake. Sun yi iya ƙoƙari sun raba kan malaman, su haɗa su faɗa da juna akan ƙuri'a da jam'iyya. Kuma shiri ne. Kamar yadda a duniyar ma ɗin in suna so samu duniyar, akwai abin da Bature ke cewa divide and rule. You should divide people and rule them before ruling them. In ka kyakketa su, kowa yana ta kansa ko ka jefa su a yunwa, suna cikin bala'i ko, to da ka kira za su zo, sai ka iya shugabantar su. Saboda kowa ya yarda da wancan ya zama, da wancan ya zama, na haƙura, gwanda wane wancan ya zama. Haka ake. Shine farrik tasud a Larabci, raba kansu don ka iya ainihin mai shugabantar su. To babu hanyar da za su bi daga Turawa da wakilan Turawan da maƙiya Allah Yahudu da Nasara da sauran almajiransu da suke ciki, don suna da wakilai a cikinmu. Ba abin da suka gamsu cewa zai iya biya musu bukatunsu nan da shekaru masu zuwa irin su rushe addini da masu kira akan addini a cikin wannan ƙasa. Yaya za su rushe addini in sun rugurguje masu isar da saƙon? To wanda yake zuwa ya karanta ma ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce, to an ce maka mutumin banza ne, za ka sake sauraron sa? Kana ganin sa ya ce karala mutumin banza, rabu da shi. Ka yi asarar ayar da zai faɗa da hadisin da zai faɗa. Kuma duk wanda yake mai kirkin sai sun bi shi sun bata shi, sai sun nemi wani abu da za su liƙa masa ko a hana shi faɗa da almajiransa. Malam, akwai wani da ya gagare su, ka san me suka yi mai? Malami ne mai tsantseni mai kamewa. Kawai wata rana yana cikin karatu sai ya ga wani kulli mai faɗi an taho da shi kaf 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 a mota. Sai da suka bari, sai da suka bari an cika ana tare, sai aka ce wannan gashi da kaza ne a karam kalla, ga wannan a dan abin nan, Allah ya saka a yi addu'a, a ba wa almajirai kuma a abin nan. Ya ce to na ɗaya ke. Yanzu ba a san shi yana da account number ba, ba za a iya zuwa gidansa a sirrance a yi masa ba. Me yasa a gaban mutane aka yi? Saboda me? A haɗa shi faɗa da mutanensa, don duk inda zai rabu wannan wallahi wani sai ya zage shi. Kuma illar abun a leda yake ko a kwala yake ba a san yawansa ba. Ko wani ma zai ce ai ba ma naira ba ce, dala ce, mu ya zo ya raba mana naira. Wani ma zai ce ba a sterling pound ce, wani zai ce kaza ne. Malamin nan ya ɗauka ya karɓa ya je ya ajiye, ya rubuta wasiya, ya ce wa matarsa a tona masa rami a ƙarƙashin gadonsa, ya ce ko mutuwa ya wannan kuɗin a mai da su. Ya ce yanzu ba zan mayar ba, kasu yaƙe ni. Bayan an gama karatu ya gaya almajirai, ya ce fitina ta zo gurin nan amma dai na binne ta. Shikenan bai ƙara bayani ba, dattijo ne ake. Ya ce fitina ta zo amma na binne ta. Saboda me? Ya zo ya raba wannan kuɗin. Tun da dai aka bayyana, da ba a sani ba aka kawo masa, zai yi yadda ya dace. Mai mata ya bashi 30,000, mara mata ya bashi 10,000, laifinsa bai ƙi aure ba misali. Wanda yake kaza ya masa kaza. Amma tun da aka kawo masa wannan, me ake nema? So ake a haɗa shi faɗa. Ya ce to fitina ta zo na karta, ku yi min addu'a. Bayan wani lokaci aka daɗa ƙarowa da binne. Sai wata rana sai aka jawo wani daga cikin almajiransa, aka ziga shi, almajiransa na gindi. Wannan wata hanya ce fa Ta shuka fitina a cikin masu addini. Ku faɗaka. Aka ciyar da shi, aka shayar da shi, aka duba mai son duniya a ciki. Kuɗin da aka ba wa ne ya ba ku kuwa? Ce wallahi bai bayar ba. Ka je ka tayar, ga lissafin, ga adadi kaza, ranar kaza, lokaci kaza an kawo, ina wannan kuɗin malam ya fito da su. Sai da aka ɗauki lokaci ya yi tsawo malam, an tabbatar malam ya kashe kuɗin nan, za a ci mutuncinsa. Sai wani kusa da shi sai tashi ya ce to kaza kaza, sai magana ta fara yaɗuwa. Ya ga za a raba masa kan ɗalibai, ya ce a ai ba wani damuwa, ba wani damuwa. Ce kuɗi suna nan a ajiye, duk wannan kuɗi lallai an ba da su, suna nan a ajiye, amma na ce muku fitina ce, ba dan tausayin ku suka kawo ba. In tausayin ku ne, me yasa ba su ba ku ruwan sha ba? Me yasa ba su yi amfani da wannan kuɗin suka muku hanya ba? Me yasa ba su inganta makarantun ku ba? Me yasa ba su kaza ba su kaza ba? A'a, wani abu ake nufi, ni ne ake nufi a yaƙa saboda abin da nake koyarwa in daina koyar da shi. In na kama faɗa da ku, ai kaga ba wanda zai saurare ni. Ya ce kuɗi suna nan, ka ɗauko takarda da ledarsu da komai da komai. Ya ce ga sunan adadi kaza. Ya ce duk wanda ya karɓi wannan kuɗi sai ya tafi ya je ya nemi wani malami ba ni ba, ya je ci gaba da rayuwarsa, ko kuma ku tattara ku mayar musu kuɗin, su kira ku gefe su je su raba muku. Wannan ɗaya ne a cikin abubuwa masu yawa barkate. To hanyoyi suna nan yadda za a ci samu tuntuɓin mutum. Yanzu bari mu buga misali, ai ko a nan Abuja kuke. Yanzu a ka'ida a Najeriya, as a Nigerian kai, akwai wani laifi da wani minista ya kira ka ya baka, ya taimaka maka, ko wani gwamna ko wani shugaba ya baka miliyan 20, miliyan 10, miliyan kaza, ya ce wannan gashi ka je ka biya bukatun iyalinka, baka da gida ka je ka saya, baka da mota ka je ka saya. Akwai wani laifi a matsayinka na ɗan ƙasa? Sai ma a maka murna a ce ya taimake ka ko? To yanzu su wani tsari ne ake so a kaji, duk wanda ya yadda yake wa'azi to bai isa ya karɓi taimako ba. Shine ƙwarai kuwa, shi ba ɗan Najeriya ba, kuma shi bai da buƙata. Ba ina ma magana haramtattun kuɗi ba, na halal. Ai akwai mai matsayin da yana da kuɗinsa na halal, zai iya baka miliyan 100 ma. In ka kuskura kana da'awa kana wa'azi, wani ya ɗauki miliyan 100 ya baka, to wanda za su fara yaƙar ka almajiranka. Wani abu aka yi developing. Yanzu harkar kwangila a dokar Najeriya, duk wani ɗan Najeriya in ya cika ka'ida da sharuɗoɗi, ko malami ko fasto ko kaza ko kaza, he's entitled ya rubuta ya nemi kwangila ya je ya yi. Ya je ya yi ta. Yaushe zai ci haram in ya yi ba daidai ba ko ya yi wani abu mundahana da ake yi. Yanzu an wayi gari in dai malamin addini ne kai, to kar ka yadda duk wani abin da ake nema a gwamnati a samu karuwa, kar ka yadda ka shiga. Dan ku kana shiga to za a samu matsala. Ya za ka nemi kuɗi kana jan aya kana jan hadisi? Kowa ɗan Najeriya ya halatta ya hau mota mai tsada mai kyau, amma kai fa idan kawo sai a ce to ko dai an kawo ma sadaka ko kuma ka je ka ci kuɗin masallaci ko ka ci kuɗin kaza. Kowa ya halatta ya saka riga mai kyau, kowa ya halatta ya gina gida mai kyau, amma banda malamin addini. Ina so ku gane wannan, wani abin da muke tafiya a kai kenan. Da haka me muke so? Malaman mu su ta mutuwa da yunwa. Idan malamin addinin ne ya je ƙofar 'yan siyasa ya roƙe su, ku ɗauki hotonsa ku zage shi. Idan ya fita yana sana'a yana nema, kuma shi ma a ce ai mai son duniya ne. Ni ɗin nan wani ya taɓa haɗuwa da ni a banki, ni yana gani na sai ce, a malam hadda ku? Na ce arne ne ni, ba zan zo ba. Na ce oke, saboda ina koya ni ba zan ajiye kuɗi a banki ba, zan nemi kuɗi ba. Na ce to albashi na zo cirewa. Wallahi ni aka yi wa. Kuma ko kwanan nan wani ya gani ya zo shiga, zan shiga banki. A to shikenan, ai malam ni na ajiye ma cek ɗina, bari mu zo. Na ce ni da na baka ilimi, na baka Qur'ani, na baka hadisi, kuɗin banza in ina da su wallahi zai in baka. Tunda kai marowaci ne baka da shi, bari in zo in rubuta an baka, nawa kake so? Wani abu ne, wani generation ne ake so a fito da shi. Baka isa ka gina gida ba saboda kana jan aya da hadisi. Yanzu alaramma ne kai mai Qur'ani, sai a ce ka duba wai waɗannan su ne alarammomi, saboda ka sa laifin ka kawai ka sa riga mai kyau. To waye haramta? Cewa aka yi mutum ya taka tsantsan ya kiyaye. Bari buga muku misali, kuma zalunci ne. Yanzu ana buga misali a cikin sabon annabi, sabon manzo Allah sayyidina Abubakar ba shine number 1 din annabi ba?
To duk cikin sahabbai ba wanda ya kai shi kuɗi. Babban mai kuɗi ne. Babban mai kuɗi ne Abubakar. Yana sana'arsa, yana business ɗinsa. Me yake tsummo kara da yadi da yadudduka yake oda yake sayarwa. Ka ji wannan? Na biyun Sayyidina Umar. Ba daga Abubakar sai Umar ba? To wallahi Umar ta kasance majalisin Annabi ma ba kullum yake iya zuwa ba. Ka san me? Saboda yana zuwa kasuwa. Iya da shago a kasuwa, yana buɗe, yana sana'a. Umar. Umar. Talakawa sahabbai masu rauni wani lokaci in sun zo neman taimako, bin Umar suke gida yana ba su daga cikin business ɗin da kasuwanci ke. Yace ana ni wa jarun li min al-ansar kunna natanawabu nuzula inda nabi. Muna canjin zama a makaranta wajen manzon Allah. Yace yanzilu yawman wa anzilu yawman. Wata ran ya zo ya ji hadisi ya haddace mana, ni ina kasuwa. Wata rana kuma shi ya je kasuwa, ni kuma in zo in zauna. Umar ɗin, ka je ka duba. Akwai wani aibu don mai addini ya yi sana'a ya nemi kuɗi? Kuma ban da wawa ne ba kai, yaya za ka zo ka zargi mutum akan abin da a dokar gwamnati ma ba laifi ba ne? Yanzu sai na zo na tara, sai ɗan Najeriya ya zo ya akawun 20, 30, 40. Laifi ne? Ai ba laifi ba ne a gwamnatance. To shi ba ɗan Najeriya ba ne? Wataƙila yana da harkoki, yana da yaransa 'yan mata, ya buɗe musu akawun zai aurar da su. Yana harkar noma, ya buɗe account for that purpose. Yana da makarantar islamiyya for that purpose. Yana da makarantar boko da yake juya for that purpose. Wataƙila yana sana'a, yana samun kuɗi, yana harkar tireloli, yana tara kuɗin for that purpose. Yana many purpose can make an individual to open different accounts in different banks. Ba wani laifi a cikin wannan. To don me za a ɗauko hoton wai wane wane da bankinsa yana da kaza, yana da kaza, wai wannan malamin addini yana da shi? To laifi ne? Ko a wajen Allah ba laifi ba ne, kuma a gwamnatance ma ba laifi ba ne. Na biyu, na uku, Usman bin Affan mai kuɗi ne na gaske. Ɗan business ne shi, international business ma yake. Ya fitar da shi daga sunan Usman? Ba wanda zai zage shi sai munafiki. Kaya yi oda wata rana gaba ɗaya ƙasar na abinci, laftu laftu, da manyan tirelolin su ne raƙuma daga waje, ana cikin yunwa. Duk 'yan kasuwa suka zo suka kewaye, ya ce ku taya. Aka yi business, suka taya, ya ce albarka. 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 Suka ce kai Usman, babu wani ɗan adam ɗan kasuwa mai kuɗi da ya isa sai kayan nan farashin da muka saye shi. Ya ce wallahi akwai shi, akwai wanda ya sai kayana sama da haka. Suka ce ka je ka siyar. Ya ce ya ku mutanen Madina, talakawanku, mabukatanku, duk ku zo ku yi layi da raƙumanku da dabbobinku, zo an raba abincin nan kyauta saboda Allah gaba ɗaya. Oda kayayi. Ashe yanzu laifi ne don Sayyidina Usman yana matsayin Usman ya je ƙasar waje ya yi oda kaya? Mai kuɗi ne na gaske. Akwai cikin sahabbai fa da aka buga kuɗin da ya bari, wallahi ko yanzu ne aka ce kana da wannan kuɗin, wallahi ya ce hankalinka ya tashi. Ba lokaci ne wallahi, duk muna da su misalai. Wane ya bar biliyan kaza, biliyoyi na zinari, na azurfa. To sai zama aibu dan yana da gidaje, yana da kamfanoni, yana da kaza, kuma yana kawai laifinsa dan ya ja aya da hadisi. Lais ibn Sa'ad al-Misri abokin Imam Malik ne, shi a Misra yake, malami ne mai kuɗi. Ya aika wa Imam Malik, ya ce ya Maliku, kai abokina ne, Allah ya baka ɗaukaka a Madina da kewaye, ni kuma Allah ya bani a Misra da kewaye. Amma mu ƙasar Masar ana kasuwanci sama da ƙasar Madina da Makka. Ko yau ko gobe ƙasar Misra, Egypt, ana kasuwanci, akwai business. Ya ce to mu Allah ya rufa mana asiri, muna karantawa kuma muna kasuwa. Naka na ɗauki alkawari duk watan duniya abin da duk zaka ci da iyalinka zan rinka turo maka daga Misra, in take responsibilities ɗinka gaba ɗaya. Malam shi ke taimakon Imam Malik, albashi ya samu Malik yake taimaka masa. Wannan fa malami ne. Baka ji ana cewa alƙala Lais, Allais, duk wanda ke karatu na fiqh zai ji ana cewa Lais mai kuɗi ne, yana nema, ba su zauna ba. Abdurrahman ibn Auf ɗan kasuwa ne. Ali bin Abi Talib kasuwa ya shiga, dako yake dai ya samu kuɗi. Akwai 'yan canji a cikin sahabbai, wallahi 'yan canji.
Ba muna da 'yan canji ba? To wallahi a cikin sahabbai akwai masu sana'ar canji. Me yasa ne wannan bayanin? Ina so ne na tsamo mu daga wata halaka da muke so mu ɗora cewa ai in malamin addini ne ba zai nemi abin da zai rufa mai asiri ba. Na'am, akwai zuhudu, akwai kaza, amma duk zuhudinka kuma ai aibu ne ka zo kana roƙon mutane. Ku malaman nan yau baka sanya suka zama malamai ba. Ka taimake su. Yanzu gwamnati ba tana raba scholarship ba? Ba ana zuwa Ministry of Education, Foreign Affairs, ana stamping, ana attestation, ana waye ba, authentication na takardu ba? Ka je ka duba jami'o'in da gwamnatin take bayarwa ake fita karatu, guda nawa ne na addinin Musulunci? Duk yaron da kaga ya samu scholarship yana Najeriya, kokarinsa ne, in dai makarantar Musulunci ne, kokarinsa ne kawai ya je nemo. Ƙasar ce waccar ƙasar ta yaddan masa ya cika ya je ya samu, amma ba wai ƙasarsa Najeriya ne ta mai da shi malami ba. In kaga dama za ka iya cewa duk malamin addinin Musulunci, majoritin su, mafi yawansu, da ƙoƙarinsu ne da himmar suka zamanto sun samu wannan ilimin addini, ba gwamnati ce ta ba su kuɗi suka zama malaman addini ba. Shi sha wahala ya haddace alƙur'aninsa, shi sha wahala ya rayu cikin talaucinsa ya zama malami. Amma yanzu tun da ya zama wani mai faɗa, gwamnati za ta yi amfani da shi don ya biya mata buƙatarta. Yanzu irin rayuwa na talauci da wulakanci shi muke so malaman su rinka rayuwa? Roƙo, bara, bambadanci ma 'yan siyasa, ƙaramar magana, ƙaramar murya. Mutum ya zo ya tozarta, duk ku tafi kasuwa ku je ku nemo. Mutum ya zo ya zauna yana taraf kanwa a sallah saboda bai da cefane a gida. Ba ai ban taraf kanuwan ne ba, tana iya zuwa, kowa ma zai iya raf kanuwa, amma misali nake gaya maka. Wallahi malam, talauci yakan sa wallahi ka zo ƙofar gidanka ka manta ka wuce. Wallahi, wallahi da malamanmu su zama wulakantattu, suna tozartuwa, suna wulakantuwa, wallahi wanda su je su yi sana'a. Kuma ina kira ga ɗaliban ilimi, in ka kuskura kana ɗalibin ilimin addini, wai ka zama ustaz, kana karanta Qur'ani, kana kira'a, kana karatu, wallahi baka nemi kuɗi ba, wallahi sun yunwa ta kar ka a ƙasar nan. In za ku canja tunani, ku canja, kowa ya fita, ka ware lokacin karatun addini, ka ware lokacin sana'ar, ka ware. Yanzu ni da nake muku magana na, ni ma'aikaci ne wallahi, ina sana'ata kuma ina aikin gwamnati, malamin makaranta ne ni. Aji nake shiga in ci alli malam. In na zauna a gida in cire rigar nan, in cire rawani, in yi ta makin, in kai wa HOD ya ce malam gyara bai yi ba, na ce to ba damuwa, in karɓa in gyara, saboda in samu mutuncin kaina. Yadda kowa zai shiga aji, haka zan je in shiga aji in karanta. Bai hana kuma in dawo masallaci na in baza babbar rigata na zuba karatu ba. Kuma ina da gona, ina noma, zan duba guri mai kyau da ake samu. Ko kwanan na tambayi wai shinkafa har yanzu bata daga kuɗi ba, saboda ina da ita a ajiye. Wallahi kuwa ba fa cewa ne ce tsada ba, tambaya ne, tambaya ne. Na noma ne wallahi, na kashe kuɗi malam, na yi noma, na wahala, na tara, na ajiye. Har yanzu an ce kamfanoni sun saukar da farashi. Na ce yanzu ya za a yi? Buhun taki na 45,000 da shida. Sai ka kai buhun shinkafa ba zai saya maka buhun taki ɗaya ba. Masara fa duka muna yi, muna dan ajiyewa, mu duba mu ga ya za a yi mu gyaggyara al'amura. Kai ka je ka tsakulo wannan magana mai faɗi. Barin dakata a nan. Da wani abu ma zan faɗa amma na fasa, baran faɗa ba. Na rantse muku da Allah, wallahi a ba zan faɗa ba ai, sai dai wata rana. Ni dai abin da na gaya muku, in dai Abubakar ya nemi kuɗi, in dai Umar ya nemi kuɗi, in dai Usman ya nemi kuɗi, wallahi ƙarya kake kace ba zan je in sana'ar rufa kaina asiri ba. In mutu ina ana kala yunwa ta kanne ka banni in talauci Allah ya ɗora mun ba yanda zan yi. Akwai kuma babin zuhudin, kuma babin kuma zuhudin masu gudun duniya kuma suna nan su ma. Imam Ibn Qudama al-Maqdisi a cikin littafinsa Muktasar Minhajul Qasidin ya kawo tarihin malamai da mutane masu ibada da suka azabtar da kansu da yunwa, wai saboda suna gudun duniya. Wallahi daga ƙarshe cewa ba daidai suka yi ba. Yace ba inda shari'a ta ce ka karkanka da yunwa. Yace yunwan nan in ka ce don tsoron Allah zaka zauna baka nemi abin da zaka ci ba, ya ce to ka kasa qiyamul laili, to me amfanin yunwan da kai? Ka nema ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka bauta wa Allah. Bari in dakata a nan. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuma harshe Allah ya ganar da mu, ya ganar da ni. Ku yi haƙuri da yake mu generation ɗinmu haka muke da ɗan sauran yarintanmu da matasa ne, dan ba mu kai wannan ba, shi yasa na muku wannan yaren a haka ku fahimta.
Allah ya fahimtar da mu. Wanda bai gane ba kuma ya yi uzuri, Allah ya sa ya fahimta. Allah ya sa mu san darajar malamanmu da kimar malamanmu da ainihin wato mutuncinsu a cikin al'ummarmu, mu kare musu daraja don mu kare mutuncin addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah saka mana da alkhairi. Allah ƙara yi wa rayuwa albarka. Na tabbata da yawa sun ƙara samun saiti, musamman matasa ɗan uwana.
Eh, ni ma ina ciki ai, ban fita ba. Wa yake gayyato wa kansa mutuwa da wuri haka? Ba zai yi ba. Muna nan a layin matasa tukuna.
Saboda haka na tambayoyi sun kusan 30, na yi ta ƙoƙarin tace in tace, so suna ganin za mu yi ko uku zuwa biyar saboda lokaci ya ja, don mun cinye tambayoyin a cikin karatu, karatu ya yi karatu. Allah saka da alkhairi ma. Wanda suka fi zama relevant zan ɗauka, saboda wayansu suna da alaƙa da rashin karatu, ba zuwa karatu a kan lokaci. Wayansu kuma ba sa cikin abin da ake magana a kai. Assalamu alaikum malam. Malam, menene siffar malamai wadda ya dace a ɗauki ilimin addini a wajensu? Me ya dace ɗalibin ilimi ya siffantu da shi?
Yana cikin lakcata da ya kamata na yi, wani gaba ne mai zaman kanshi, da malamai na ƙwarai sifofinsu da kuma ulama usu. A cikin malaman ma akwai ulama usu wanda duk an yi rubutu a kansu, to amma ba lokaci. Shi yasa daman na ce muku topic din yana da faɗi, ba zai iya yiwa a faɗe shi a lokaci guda ba. Amma dai a taƙaice abin da suka faɗa, malamin da zaka karɓi addini a wajensa ya zamanto ya san addinin. Kar ka je wajen likitan da bai yi karatun likitanci ba ka ce baka maganin ciwon zuciya, kashe ka zai. Daka in ka kuskura ka riƙe wani da sunan malami ne, zaƙin bakinsa ya sa ka bi shi, ba wai ilimin yake bayarwa ba. Cikin maganganunsa yana kurakurai akan abubuwa na ƙasa-ƙasa. To kaga wannan ba malami ba ne, kurin ɗan zaƙin baki ne. To bai san abin ba. To kuma an kafa ma hujja, duk wanda za ka karɓi ilimin a wajensa ya zama ya san ilimin. Ma'ana ya wahala ya yi ilimin. Suka ce kuma lalle ne, dole ne, wannan sun yi ittifaki, dole ya zama mai tsoron Allah. Duk wanda kaga fasiki ne, ya saka rigar malanta amma fasiki ne, ko ya saka rigar malanta amma yana barna, to wannan kar ka je ka zauna wurin su ka nemi ilimi. In ku kaji, to ya zama iya abin da ya gaya ma din shi kaɗai zaka ɗauka, ba ɗabi'arsa ba. Sannan cikin sifofinsu aka ce ana so a samu masu bincike. Dole malami ya zama mai bincike. Malamin da ya zama malami tun shekara 20 da suka wuce yana sunan malanta yana bacci kamar yadda kowa yake bacci, to wannan daskarewa yake, dole sai yana ƙara ilimi. Kun riga kun sani kullum yanzu duniya is full of innovations. Duniya a cike take da sababbin abubuwa, ƙirƙirar abubuwa da bincike da karatu, kullum ganowa ake yi. Da yanzu in za mu yi wa'azin nan sai mun ja waya da loudspeaker da speaker, ko ba ka ba ne, kamar yadda wannan. Amma yau ka ga wannan kyamarorin duk babu waya, amma duk abin da nake faɗa yana shiga ciki. Ilimi ne, bincike ne. To haka shi ma ilimin addini yana buƙatar bincike da ci gaba. To waɗannan suna sifofi masu tsoron, wato ya zama mai tsoron Allah, ya zama mai kusantar Ubangiji, ya zama mai ilimin, sannan ya zama mai haƙuri, sannan ya zama mai yawan bincike da dai sauran abubuwa da malamai suka faɗa akan kuma mazansu da matansu. Kuma ya zama mai riko da alkitabu was sunna. Yana riko da Allah ya ce, annabi ya ce, yana girmama Qur'ani, yana girmama hadisin annabi. Duk mutumin da ya ce shi malami ne musulmi amma yana faɗa da sunna, tattara kayanka ka rabu da shi. Dan wallahi halakar da kai zai yi. Ko da ku rawanin sa yafi na kowa ko carbin sa yafi na kowa. Allah gane da mu.
Assalamu alaikum malam. Dan Allah gobe a cikin fatawarka ga mata ka fahimtar da su kan maganar uwa ta fi uba daraja wurin 'ya'ya. Wannan ta zama babban ƙalubale saboda rashin fahimtar wannan hadisi.
To ka dai ba da shawara, zan yi bayani, amma na san hanyar da zan yi bayani, ba irin yadda ka faɗa ba. Ba zan zo na yi bayani wani ya je yaƙi ubansa ba. Ƙwarai kuwa. Ka san yawanci an faɗi wannan hadisin sai mutum ya ɗauka ashe ubansa ma bai da wani muhimmanci. To dole malami in zai bayani sai yana yi yana dubawa, yana lura da yanayin mutane. Kar a je a jawo a rena iyaye maza.
Akwai wannan matsala a Abuja.
Yawwa, to za mu san yadda za mu yi mai bayani in Allah ya so yadda. Idan za ka bi mahaifiyarka za ka bi ta, amma kuma kai da yake baka da wayo, kai an ce ka bi ta ka bi ta, ko ba ka ba ne? To ita ma kuma akwai wanda take bi, akwai hankali a ciki. Ita ka bi ta ka rena wanda take bi ita kuma. Dan Allah akwai hankali? Ka taimaka mata, ka mata kaza, ka mata kaza, ka mata kaza. To ita kuma idan ta zo za ta zo abinci za ta ba, sai ta durkusa ta ba wancan da ka rena shi. Ba hankali a ciki. To Allah gane da mu.
Assalamu alaikum malam, wani na cewa ina matuƙar farin ciki da na ganka a zahiri.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah saka alkhairi malam. Tambaya ta ita ce, me hukuncin tuban da ake yi kuma a koma a sake irin wannan laifin da aka yi da a kuma tuba a kuma komawa so da yawa? Malam ya ci gaba da tuban koko?
Na farko dai abin yabo ne gare shi a matakin farko da ya san yana da wani ubangijin da in ya saba masa zai koma ya yafe masa. Wannan a matakin farko wannan yaron yana da tauhidi. Me tauhidin? Ya yadda akwai laifi kuma akwai mai yafe laifin. To shi ma wannan ai babban yaƙi ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu shine rauni ne mutum yayi ya tuba ya koma, yayi ya tuba ya koma. Duk da ɗabi'a ɗan adam ne in yayi laifi wani lokaci yana komawa, ana iya samu. To amma ba a so ya yawaita har mutum ya zo ya mutu yana aikata wannan abu. Wannan malamai suna ce da shi almustahzi'u, mai izgilanci bi rabbihi ko li rabbihi, ga ubangijinsa. To kaga duk wanda aka ce yana yi wa ubangijinsa izgilanci kenan ya rena Allah, yana mai izgilanci. Ka yi laifi ka je ka ce ka tuba, kana fita kuma gobe ka koma ka sake dawowa ka tuba. To wannan ya zama kana wasa ne. Wanda ko jami'an tsaro ne suka kama kai suka gwankwashe ka, kar ka dawo, sai ka je ka sake dawo, kai dawowa kai ka sake ko, to za ga azaba ka ta fita farko. To wani a duniyance kenan. To amma dai abinda ake so mutum yayi ƙoƙari yayi tuba taubatan nasuha. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ka yi nadama a tuban, sannan kuma tuban da in kai zaka ce ba za ka daɗa komawa a cikin wannan laifi ba iya ƙarfinka, sai dai in tilas aka yi maka. Akwai dalilan da ya sa mutum yake irin wannan matsalar. Zan so a bashi lambar waya ya kira ni, watakila wani kuskure ne yake rayuwa a ciki, ko yana rayuwa cikin masu laifin bai rabu da su ba. To ko ka tuba, ba tuba ga Allah kaɗai ba, akwai wasu abubuwa a gefenka da dole sai ka rabu da su, wanda su ne za su taimaki tuban. Allah gane da mu.
Assalamu alaikum malam, Allah ya saka alkhairi, Allah mai da gida lafiya. Dan Allah malam, wasu hanyoyi ne za a bi wajen yi ma malami gyara in yi kuskure?
Kamar yadda ake wa, kamar yadda ka ce mahaifinka idan ya laifi, ya za ka bi ka yi mai gyara? Ka ga ai baka buƙatar dogon karatu akan wannan. Za ka nemi abokanansa, za ka yi da ƙaramar murya, za ka nemi shawarar uwarka don ta fi ka sanin halinsa, kada wani abu naka ya kubuce a hannunsa, za ka yi kaza. Na'am, malami yana iya daidai, yana iya kuskure. Cikin hanyoyin da za ka bi ka gyara malami, na farko tukunna ka tabbatar wannan kuskuren da ya yi ɗin kuskure ne kafin ka tabbatar da ya yi kuskuren. Saboda abin da mutane ba sa ganewa, wani yana cewa to shi ba ɗan adam ba ne, shi ba daidai yake da mutane. A'a, matsayinsa daban ne a cikin mutane. Shi akwai abu komi koya yake jefa masa wani abu, ko da wannan abu makaruhi ne, wani zai mai da shi na haram ne. To ka fara tabbatar da laifin ta hanyar tambayan masana su tabbatar maka wannan ɗin laifin ne, ɗaya kenan. Na biyu sai ka duba to yaya za ka iya isar da wannan saƙon ya yi amfani ya daina laifin. Ba wai kawai ka zama jarumi kai ka faɗi laifin ka zama jarumi ba. To in kai jarumta kuma bai daina laifin ba, an samu biyan buƙata? A'a. Wani hanya za ka biya gyara? Yanzu kamar misalin babanka yana laifi, ai ba za ka je ka yaɗa ne a duniya cewa babana yana kaza, ai neman mata yake yi, mahaifinsa yana caca yana kaza. Za ka yi wannan? A ce ka zama jarumi ka yaɗa ubanka ma ka zage shi? A'a, za ka bi wani hanya ne za a sa ya daina, ta tuntuɓan abokanansa, tuntuɓan malamansa, tuntuɓan iyalansa, tuntuɓan kaza. To shi ma malami yana da abokanansa malamai, yana da 'yan uwansa na kusa da shi, yana da kaza, kuma ga hanyoyi daban-daban. Rubutu, samu sunansa, samu lambar wayarsa, yi masa rubutu.
Rubuta mai takarda ka aika masa. Je ka gaishe shi, ka ce ka zo da ɗan saƙo ne amma gashi ka ɗan karanta, ga lambar wayata, ko kuma a bani lokaci in dawo. Hanyoyi miliyoyi da zaka umarci babban mutum ya gyara laifinsa ba tare da ka yi ta'ayir ko ta'ayib ba, yaɗa laifin mutum da aibanta shi. A'a, duk inda ka ga fa irin wannan yana faruwa fa kwangila ce. Wasu ne suke so su ci mutuncin wani, su ɗin ba za su iya fitowa su ci mutuncin ba, sai su sa wani wawa, tunda shi wawa ne sai su sa yi abu don ya samu a samu biyan buƙata. To kuma ka manta wanda Allah ya alƙawarin zai bashi kariya, yana masa addu'a, mala'iku suna masa addu'a, kana tsammanin su kanka zai rage shi? In kai wasa wajen neman wannan sai ka ƙara mai daraja, kai kuma kasuwarka ta yi ƙasa. Abubuwa suna nan da yawa wanda ni ina so samarin mu ilimi ya kamata ya zama mai amfani a duniya ma, bai kamata ka zama wawa ba gaskiya. Ka rinka kula sosai, mutum yana duba abubuwa. Yanzu malam a ƙasar nan malam, duk abin da mutum zai ba, ko fitowa fa daga gida za ka yi fa sai ka duba, ka duba fa. Ko wani abu ne a ofis fa sai ka duba fa. Oganka fa zai turo ma takarda ya ce da sunansa da komai, ya ce sa takarda a nan, sai ka ɗan yi consultation fa, oganka ne. Saboda me? Wani abu zai iya canjawa. To me yasa za mu rinka zuwa muna yin abu haka da ka? Allah ya mana afuwa.
Assalamu alaikum malam. Allah ya ƙara yi wa rayuwa albarka. Malam, tambaya ta akan malamai na addini masu zuwa gidajen manya domin koyar da yaransu. Menene matsayin irin wannan ustazan ilimin a musulunci? Malam, dan Allah ja hankalin iyayen yara Abuja game da ilimin addini, ba sa ba ilimin addini musulunci. Wasu ba sa kai yaransu Islamiyya sai boko. Masu ƙoƙari a weekend ko kuma a nemo malami ya zo gida ana yin yadda aka ga dama da shi.
Wannan malami da yake zuwa gidan manya yana koyar da yaya, a yi masa addu'a Allah ya taimake shi, Allah ya masa albarka. Ai ita da'awa kala kala ne. Kai da aka ce ka ɗauki saƙon Allah ko cikin ruwa ne ka yi linƙaya ka isar da shi ka dawo, ballantana inda kake tsammanin akwai laifi aka baka dama ka je ka karantar kuma a biya ka, yaushe wannan zai zama laifi? To kaga gajeren tunani irin na mutanenmu, sai a ɗauka saboda kana da ilimin addini ka je gidan manya kana koyar da 'ya'yansu, wannan kwaɗayi ne. Ba haka ba ne, da'awa ce. In ka ce ba za ka je ka koyar ba, in ya ce ba zai kai ɗan nasa ba, ya za ka yi da shi? Sai ya ƙi ya kai shi. Yanzu ba gashi ka yi tambaya ka ce wasu ba sa kaiwa ba, wasu ba sa yi ba. Ai malamin addini yana iya biyan kuɗi ma, ka biya kuɗi ma a baka dama ka isar da da'awa. Ba wai fa a biya ka ba, a'a, kama ba da kuɗi a baka damar ka yaɗa da'awa. Babu wani aibu a ciki in dai akwai kare mutunci da kare daraja. In kaga ya zama aibu, to mutum ya sauka daga kan layin da'awar, daga layin isar da saƙon, ya shiga kuma neman duniya, to wannan sai zama mai aibu. Amma ba aikin ne ya zama mai laifi ba, shi ne ya yi laifin. Da haka halal ne, ba haram ba ne, kuma isar da saƙo ne. Kuma kowane mutane akwai irin yadda za a musu da'awa. Idan wane wane yana tura yayan su je makaranta allo ko su je islamiyya su je kaza, shi kuma bai da wannan tsarin a gidansa, to sai kuma ya kira wani yana koyar da yaransa, ya yi laifi ne? Bai saba Allah ba, daidai yayi. Wataƙila baya so ya bar yaransa shiga cikin gama garin mutane ko yanayin masu karantarwar ko kuma yanayin abin da bai gamsu da su ba, to sai ya zaɓi ya kira wani ya zo ya koyar masa da yaransa ya ba su tarbiyya, ya yarda da addininsa. Ya zama laifi? Ba laifi a ciki, ba aibu ba ne. Wani abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Sannan kuskure ne mutum musulmi ya rayu ya gina 'ya'yansa akan duniya kawai, wallahi kuskure ne. Kuma ya kamata a ce yanzu muna da waye wadda ta wuce wannan tunanin gaskiya. Matukar kai musulmi ne kana sallah, babban kuskure ne gare ka ka gina ɗanka akan neman duniya kawai ko ilimin duniya kaɗai, ka mantar da shi lahira, ka cuci ɗanka. Wallahi ko yanzu bai maka abin nan ba, wallahi daga baya sai ya cize ya ce babana ya cuce ni. Malam, yara ƙanana da yanzu yaro yana shekara 7, 8, 9, 10, 11, yana firamare fa ya gama hadda Qur'ani izu 60. Na rantse da Allah, wani yaron ƙarami dan shekara 14, 15, wallahi ya fi limamin juma'a hadda mai kyau da sauti mai kyau. Allah, me zai hana yayi? Sai dai in ba a kai shi ba. To ya zaka dankwafe ɗanka a lokacinsa? Baƙi yayi ba, ra'ayinka kawai. To shi yasa ake tashi yaran ba sa ganin girman iyaye, saboda shi ilimin boko bai zai nuna maka girman iyayenka ba, sai dai kai mai hankali ne da tarbiyya da ka samu.
Amma addini kam dole in dai za ka karanta Qur'ani ko za ka je Islamiyya a ce maka iyayenka suna da daraja. Mu yi musu uzuri, kuskure ne. Mu yi musu bayani ta yadda za su iya fahimta su gane. Wataƙila ba su gane ba ne. Wannan ɗin da suke cin roman duniyan su ne suke ganin kamar wannan shine suke ganin shine daidai. Wancan ɗin kuma ba a musu wataƙila bayani ta hanyar da za su iya gamsuwa su gane ba. Ko ka mai da shi ɗan wuta ma kafin ka yi mai wa'azin, ko ka ce wani kasurgumin kaza ne kafin ka yi masa wannan. Kuskure ne, ba daidai ba ne ka gina ɗanka akan neman ilimin zamani banda ilimi na addini. Saboda za a tambaye shi a kabari, kai ma kuma za a tambaye ka. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Dole ne sai an tambayi uba akan ilimin addinin ɗansa, dole ne. Kar ku rinka gina musu duniya ba ku gina ruhinsu ba. Yanzu dan ka kai shi makaranta mai tsada ta boko, ka gina masa gida, ka ba shi abin hawa, ka sama masa aiki a ma'aikata mai kaza, wannan duk duniyarsa gina, amma zuciyarsa baka gina ba. Ba mamaki wata ya ɗauki bindiga ya harbe ka, saboda ai baka gina masa abin da zai gina zuciyar ba. Wallahi an kawo wata fatawa, wallahi yaro ne malam, dan uban sai gama kashe masa kuɗi malam ya gina shi. Yayi kuskure, yana yaro bai gina shi akan addini bai kai shi Turai yayi karatu. Yaro ya dawo ya gama ɗan digirinsa, ina jin yana neman masters ne zai ci gaba ko wani abu, an kashe mai miliyoyin kuɗi. Uba kullum idan ya zo zai dan fita, yayi ritaya shi yanzu ya dawo masallaci yana zuwa sallah asuba. Da haka sai kwankwasa wa yaro, sai ga yaro baya tashi, sai ya tsaya sai ya tashe shi. Yaron nan sai je samu abokin uban sai ce, "Tell my father I will shoot him one day." Sai ka gaya babana zan harbe shi wata rana, yana zuwa yana disturbing me, it's disturbing me. Haka a can din da ya gina baya tashi sallah. Kai ka biya mai kuɗi ya je ya karatu inda baya sallah, ko baka taɓa kiransa kace wani kana zuwa asuba ba, baka taɓa kiransa kace wani kana zuwa lectures na musulunci, manya-manyan malamai suna zuwa programs na addini kana halatta, baka taɓa kiransa ba. Dalolin kawai kake tura masa. So sai da ya gama digiri ya damo waye, yana tara gashi yana kaza, ya zama waye, yana mu'amala da Turawa, ya iya komai, ya fi ka watakila ma wayewa, kai kuɗin kawai ka fi shi. Sai ka zo ka ce yanzu ya zo ya bi Allah. Ya za a yi bishiyar da ka shuka ta a ƙofar gidanka, kana son wani reshe tattaro ya naɗo ya yi kaza, baka naɗo shi tun yana ɗanyensa ba sai da ta zama doguwa, wai ka zo kana janta, wai kana so ta zo ta maka inuwa? Ai ba zai yi ba. Khartul qatat yace zan harbe shi wata rana. Me yasa? Saboda shi harbe wani din shi yana ga ba wani abu bane kawai, zai yi shooting ɗinsa ubansa. Me ya jawo? Shi ya kashe masa kuɗi, shi ya masa hidima. To yana cikin kurakuran da iyaye suke yi malam, su yi ta gina yaro a duniya. Kana ganin 'ya'yanka ba sa sallah, suna kallon fim. Alhaji, wallahi you have totally deceived yourself wallahi. Malam, ka san akwai yaran da ko azumi ba sa yi? Ana Ramadan, ana tarawih, ana tahajjudi, baka isa ka ce yaron ka zo mu je sallah ba. Amma fa za ka biya mai dala 100,000 kaza ya tafi ƙasar kaza ya karatu, zai ɗauki motar miliyan kaza ya hau ya zagaya, amma fa ba ya zuwa sallar Juma'a. Kuma an zo masallaci ka daga hannu ka ce Allah shirye da mu da mu da 'ya'yanmu. A'a, baka hau hanya ba. Ai tunda kana taking responsibilities ɗinsa, to sai ka ɗora shi akan addini. Kwanan nan aka yi wata fatawa, wata yarinya ce ubanta ya biya mata kuɗi tana karatu a ƙasa kaza ƙasa kaza, kawai ta je ta shirya ta yi aurenta, uban bai sani ba. Ta samu wani kurin ta aure shi, shi nasa uban bai sani ba, ita ma nata uban bai sani ba. Kawai suka haɗu, ya ɗauki wani daloli ya bata, ta karɓe ta sa a jakarta, ta ce kawai a haɗe, kuma aka haɗe ne. Wannan ni aka kira aka yi min fatawa. Yanzu ya za a yi? Kuma wai hadda ma ɗan wani bamboy yaro guda ɗaya sun haifa. Kaga wannan ai nema ake a tamun da hankali, ni ma a sa ni in ta nemo wasu ayoyi da hadisai tukun da zan yi bakin. Ba daidai ba ne. Ba ta gama mutuncin uban ba, shi ma bai ga mutuncin uban ba, ka isa ba. To meye yake sa ɗa ya bi ubansa ya masa ladabi da biyayya? Ilimin addini, sauraron hudubobi na Juma'a, ya je masallaci da wuri. Yanzu waɗannan yaran duk da suka zo suka zauna, ubansu ya taimake su. Duk wani yaro ƙarami a nan ko gyangyaɗi bai yi ba, babansa ya taimake shi. Wallahi ko mutuwa ubansa zai tuno, ai babana yana kai ni masallaci wajen wa'azi, ya fita hakkinsa. Amma wanda ka bar shi ka sai masa wayan miliyan kaza fa yana chatting, kai fa kana can magariba isha'i kana ta astaghfirullah astaghfirullah, ɗanka kuma yana can da iPhone 15 irin taka ko malam ko ba. Okay, to bari rufa ma asiri, kana kawo ma ziyara kai ba da.
In ka zo tafiya yau su tsare ka hanya, Allah kiyaye. Malam bai da iPhone ko? Sai dai tana aljihu. Ka zo kana istighfari, kana tuba kai a karan kanka, to ga wani wata jela, wata tel da ita kuma tana biyo ka, tana da tasiri shiganka aljanna ko wannan ba daidai ba ne. Ko ka ga mutum yana da addini amma matarsa ba ta da addini, matar ce take juya gidan, take juya 'ya'yan. Duk lokacin da uba ya nisantar da 'ya'yansa masallaci, wallahi sai ya yi da na sani. Kuma duk abin da za ka ba wa ɗanka na tarbiyya, in baka ba shi tarbiyyar addini ba, baka ba shi komai ba. Kuma ku je ku gani, a zuba a gani. In dai baka ɗora shi akan wannan addinin da muka yadda ba, in dai kai musulmi ne da kai nake magana, to kuskure kake yi, baka ba wa ɗanka tarbiyyar addini ba. Kuma a mutunta malaman nan masu karantarwa, a darajta su, a kimanta su, don sun yi babban abu. Wanda ya ɗauke maka nauyin da in baka yi shi ba za ka shiga wuta, haka ya kamata ka bashi albashi mai ƙarfi mai kyau, shi ma ya zama mutum. Allah ya mana afuwa. Wanda suke da makarantu kuma a kusa da su ni'ima ne. A nake cewa malam, ina shigowa unguwan nan na ga masallacin nan, nace wannan ai wannan ba karaman ni'ima. Kawai shigowa wurin kawai ka hango tutar alamar masallacin wannan ba a fafid da asumiyar daga nesa ba. Shi'ar na addini abun farin ciki, duk musulmi in ya zo zai ji daɗi, ko daga wata ƙasa zai zo nan akwai addini. Yaron da ya rayu a wannan environment din, ai an fita hakkinsa, ai jona shi kawai za a yi. Itai i nemi duniyar, i nema, i nema, sannan kuma a zo a kawo shi ya nemi lahira. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
To, masu sauran abun nan tambayoyi, da Allah ya haƙuri. Su wa'annan na neman addu'a ne. Ɗaya yana neman mace ta gari. Ina maka fatan alkhairi malam, ina son aure malam, a taya da addu'a Allah ya bani mace ta gari. Na gode, Allah saka alkhairi. Ɗayan kuma a samu addu'a Allah ya zaɓa min wadda za mu yi aure dan Allah.
Ko yanzu dan Allah samarin nan, duk wannan wa'azin da na yi ku kare gaba ɗaya magana aure za ku yi mini saboda Allah. Duk wannan karatun da na zuba gaba ɗaya. Malam, ai da ka sani da akan aure ka sa ne wa'azi. Ni ashe ma gaba ɗaya hankalin su ma baya nan, su harkar mata suke yi. Subhanallah. To Allah ya ba su matan da za su aura. Ubangiji Allah ya ba su matan ƙwarai da za su aura. Kuma Allah ya sa ku zama na ƙwarai. In a nan garin ya gagara, mu can Kano, Bauchi, a Jigawa, Maiduguri akwai ɗan sauƙi sauƙin su, ka zo a sama maka mai sauƙin sha'ani. Ba gidajiya da bata ma san duniyar ba, haɗa ka ka murƙushi kayarka ta halal. Ai bata waye ba, bata ma san kuɗi ba, bata san kaza ba. Ta ta ladabi da biyayya, wa qarna fi buyutikunna kawai. In ta nan ta gagara, amma bana ba ku wannan shawara saboda gwanda ku ɗebe na nan ɗin, ku ja su, ku shigar da su, ku yi addini tare. Amma in ya gagara, ka tsallaka, za mu sama maka masu sauƙin sha'ani insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin wa najjina bi rahmatika min al-qawmi al-kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. Amin ya Allah. Amin ya rabb.